Ƙananan hukumomi kuwa ya su guda nawa ne? 774 ne. Idan account ne, yau babban banki za ta iya buɗe musu account cikin awa 2 ko awa 3 in buɗe account ne. In ma kuma tura kuɗin ne, wannan bai kamata ya ɗauke su fiye da kwana 1 ko kwana 2 ba, tun da yanzu komai electronic ake. Amma kaga an kasa. Babban matsalar Najeriya fa INEC ne.
Nisa. Cin hanci da rashawa sun lalata ɓangaren gwamnati a Najeriya tsawon shekaru, amma babu inda tasirinsu ya fi muni ko kuma nunawa kamar arewacin ƙasar nan, a inda ake wawure biliyoyin kuɗaɗe daga inda ya kamata a wurga su kasafin ilimi ko kuma lafiya da ma ayyukan raya ƙasa. Ana barin mutane da baƙin talauci da rashin aikin yi, balle kuma sana'ar yi. A shirin Mabuɗi na yau za mu tattauna ne game da yadda cin hanci da rashawa yake mana katutu ko yi mana katutu a arewa. A shirin Mabuɗi na yau za mu tattauna ne akan wannan magana ta cin hanci da rashawa da yadda ake kallon kuɗaɗen gwamnati suna zirarewa ba gaira ba dalili, da kuma yadda ake ta almundahana a ɓangarori da dama da suka hada da ƙila sayan filaye, gidaje, tsadar farashi a komai ka taɓa jau ne babu sauƙi. Wannan abubuwa su za mu tattauna domin mu ga shin ina matsalar take. Za mu tattauna ne domin mu gano yadda zambar kuɗi ko kuma almundahanar ta hanyar kwangila ko kuma amfani da ƙarfin siyasa da kuma wasu makamantansu ake aikatawa wajen daƙile mu a arewacin Najeriya, wanda aka bar mu, kamar yadda na ce, a cikin talauci da fatara da kuma ƙaƙa na kayi. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni a cikin shirin Mabuɗi. Kar ku manta ku yi subscribing at Mabuɗi Show, sannan ku bi shafukanmu na sada zumunta bayan kun yi subscribing a YouTube. Haka zalika ana iya kallon mu a abokan talabijin ɗin, wato kamar Mahasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Barkanmu da yawa shirin Mabuɗi, inda muke tattaunawa akan ƙofofin da ya kamata mu buɗe domin ciyar da ƙasar mu gaba, musamman yankin arewa da muka fi sani. To a shirin Mabuɗin na yau, kamar yadda na buɗe muku shi tun farko, za mu tattauna ne tare da wani ƙwararre, wato Umar Yakubu, babban daraktan cibiyar nan da ke sa ido don ganin ana yi wa jama'a aikin da ya dace a gwamnatance har ma da wasu sassan gwamnatin, domin ganin cewa babu ƙumbiya-ƙumbiya a ciki, sannan kuma da tabbatar da darajar wannan ayyukan da ake yi. Wato Center for Fiscal Transparency and Public Integrity. Za mu tattauna ne domin mu gano yadda zambar kuɗi take tafiya a cikin ƙasar nan ta Najeriya, wanda kuma hakan yake jifan kan mai uwa da wabi, yake kuma faɗowa a sassa daban-daban, musamman arewaci inda talauci kullum yake samun mazauna. Yaya ake almundahana a kwangila? Ta yaya ake amfani da ƙarfin siyasa domin kau da wasu kwabbai? Sannan kuma shin yaya arewacin Najeriya suke fama da wannan abu? Ta yaya yake shafar su wanda za mu iya gani a fili? To kamar yadda na ce za mu tattauna ne da wani bawan Allah, to gashi muna tare da shi, wanda kuma Umar Yakubu zai warware mana zare da abawa. Ku biyo na cikin shirin. To barka da zuwa, Malam Yakubu.
Barka sa.
To waƙa a bakin mai ita an ce ta fi daɗi. Menene cikakken sunanka? Sannan kana daraktan wata ƙungiya wanda zan so in ji a bakinka.
To sunana Umar Yakubu, ni ne shugaban ƙungiya wanda ake kira Center for Fiscal Transparency and Public Integrity. Wato mu ayyukanmu muna abubuwa da yawa ne, kamar wurin guda biyar. Na ɗaya, muna duba ƙungiyoyin gwamnati da hukumomin gwamnati in suna yi abin da ya kamata.
Abin game da harkan sarrafa kuɗaɗen mutane da kawo good governance, za mu ce.
Shugabanci na gari.
Shugabanci na gari. Na biyu, muna duba abubuwan da ya kamata, saboda kasa akwai abubuwan da ake aunawa. Misali, za ka iya auna kuɗin da ake ba wannan hukuma, za ka iya auna kuɗaɗen da ake kashewa da wanda ba a kashe ba, da wanda aka sace da wanda ba a sace ba. To abin da muke dubawa halaye, saboda yanzu duk wani taro da ka ji sai ka ji an ce lokacin Sardauna, lokacin Tafawa Balewa, amma yanzu kuma za ka ga da wuya ka kira misalin wani da misali da shi. To kuma kaga wannan sun rasu yanzu ya kai wani shekara 50. Bai kamata a ce har yanzu ana cewa lokacin Sardauna ba. Su mutanen tsakanin lokacin da yanzu waye za a yi misali da su? To kaga akwai wasu ɗabi'un kenan da suke da shi da yanzu kila bai bayyana ba. To muna kallon irin wannan abubuwan, amma ba ga individuals ba, mutane, ga organizations, hukumomi duka na gwamnati. Na uku, abin da muke dubawa muna ce mishi organized crime resilience, saboda duk shi wannan harkar cin hanci da rashawa da almundahanu, za ka ga shi yake haifar da abubuwa da yawa na matsalan ƙwayoyi, na matsalan human trafficking, wato ɗaukar mutane a kai su ƙasashen waje, da mata da maza, da dai abuse da ake a Najeriya, matsaloli na bindigogi da ake shigowa da su, duk ta'addancin nan da ake yanzu, zaka ga duk shine abin da ke kawowa matsaloli na duk wani abu da organized crime, wato ya shafi 'yan gwamnati, ya shafi mutane, kuma akwai international dimension. Muna kallon wani abubuwan. Sannan muna kallon abubuwan da yanda babban matsalar Najeriya mu a namu binciken shine 'yan siyasa. Kuma 'yan siyasan nan doka ta ba su hukuma da za ta dinga duba abubuwan da suke yi. Kuma sunan wannan hukumar sunanta INEC. To amma abin da muke kallo ba Yawa, ba siyasa muke kallo ba.
Ta zaɓe kenan.
Mu ƙungiyarmu muna kallon political party financing, wato kuɗaɗen da ake kashewa a kan siyasance, saboda mu a tunaninmu duk shi ke haifar da wannan bala'in da ake samu yanzu. 'Yan siyasa za ka gasa duk jikinsu na rawa, da inda kuɗi yake za su je su samo shi ko ta yaya saboda wani harkar siyasa. Sannan kuma ba wai na ƙarshe ba dai, a cikin abubuwan da muke yi, yara matasa dole a dinga koya musu abubuwa cewa saboda irin example ɗin da muke nuna musu, misalin da muke nuna musu yanzu bai dace ba a ce yanzu su kalla wannan gwamna ko wannan shugaba, babu irin wa'innan misalan da yawa.
Misalai.
So muna shi sa muke ma da wani ɗan ƙaramin makaranta muna ce mai Good Governance College.
Makarantar koyon shugabanci na gari.
Haka, saboda za ka lura in dai duk wani abu da kake nema, wani digiri a Najeriya za ka same shi. Ɗan Najeriya mai da shi ba abu da ba ma karanta.
Amma halayyar.
Shine magana. Halayen shine muke wani abubuwa mu nuna musu cewa ba wai harkan digiri ba ne ko wani abu, akwai halayen da wannan sunayen da muke kiransu tun da har yanzu akwai abubuwan da suke yi, kuma ba su kaɗai ba ne, akwai mutane da yawa masu halaye da kyau, kuma ba wai an tashi an lalace ne gabaki ɗaya ba.
Da ba duk rintsi akwai nagari a wani wurin.
To amma yanzu dai abubuwan da ke nuna lalacin ya yi yawa.
Ya yi yawa.
Ya yi yawa.
Ya mamaye kaɗan ɗin.
Eh, gaskiya.
Mutanen kaɗan.
So ba ma so su zo su koyo irin wannan abubuwan saboda nan gaba a samu ci gaba. A taƙaice dai irin abubuwan dai da muke yi kenan dai, abubuwan dai gaskiya da yawa.
Kuna tabbatar da cewa an yi mulki ko shugabanci ba tare da kumbiya kumbiya ba kenan, saboda a samu daraja gaba ɗaya a duk kowane ɓangare.
Haka ne.
Malam Yakubu, idan ka kalli arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin babbar matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya, wanda ita ce kusan take zama zaren da aka ja, wanda kamar maganar da kai na cewa akwai ta'addanci, shaye-shaye da sauransu. Talauci shine babban matsalar da take haifar da mafi yawancin abubuwa. Sannan kuma wa'annan maganar cin hanci da rashawa kusan shine wanda su masu yin shi suna cikin wadata, sannan kuma wa'anda ake wa suna cikin baƙin talauci. Shin yaya talauci yake bayyana a idon mutane a rayuwar yau da kullum? Ta yaya ake gane cewa a wannan al'ummar ta shiga talauci, musamman in aka yi la'akari da wannan tsarin da ake ciki na siyasa?
Eh, wani abu mai sauƙi ne wurin auna shi. Akwai abu da muke amfani da shi a namu center. Na san za ka san shi, ana kiran shi Multidimensional Poverty Index. Wato akwai tsarori da yawa wanda ake auna yau zafin talauci ko yadda talauci take. So suna da yawa. Amma wannan in ka ɗauke shi, shi yana da faɗi sosai wanda za ka fasa shi sai ka ga. Kaga na ɗaya zai ce maka yanzu mutum in baya da lafiya yanzu ina asibiti. Asibitin tana kusa da shi ne ko ba ta kusa da shi? Misali, in tana kusa da shi, access to healthcare. In tana kusa da shi, nawa zai kashe?
Kuma irin wani irin ciwo ne, primary issue ne ko secondary issue ko tertiary issue.
Matakin farko ko na sama ne.
Kwarai. So yanzu kana da malaria misali a nan, kilomita nawa zai kai ka samu asibiti kuma ka samu biyan buƙata? In kuma abin da ya wuce haka ne, kaga na ɗaya kenan. Na biyu, harkan ilimi. Wani irin ilimi ne ta wadatar, ko ilimin mai kyau ne, ko ana ta gine-ginen ajujuwa ne saboda a kwangila, akwai malaman, akwai tsari, akwai me ake samu?
Ko sai gina.
Wani ko gini ne kawai wanda aka saba kullum zamu ga gwamnoni suna cewa suna renovation na gine-gine. Na uku, abinci. Abinci a nawa ake siya, kuma abincin wani iri? Shi yasa in kana sauraron irin su Bill Gates, za su ce maka su ma matsalar da suke so su yi maganin shi shine na abinci, amma abinci in terms of nutrition.
Mai gina jiki.
Mai gina jiki, ba kai ka dinga kana cin abinci kawai haka ba tsari ba, saboda shi yana da amfani wurin fasaha da brain development.
Ba kawai haka ba.
Wani level akwai wani Kwarai, akwai wani amount of adadin protein in baka ci shi ba haka kai shekara 7, to bincike ya nuna cewa akwai wasu abubuwa fahimta zai ƙara maka wahala.
Ci gaban ƙwaƙwalwa.
To in ba a samu wannan adadin ba tun wannan shekara misali 1 zuwa 7, za ka ga an samu matsala. To kaga uku kenan. Na huɗu, akwai gida, babu muhalli inda zaka zauna da sauransu. Na biyar akwai, saboda wa'innan abubuwan ne sai ka same su ne tukunna da ake ganin tun farko kana yaro shine zai taimaka maka ma ka fita harkar talauci. To yanzu in ka ga yanzu kamar a arewa yanzu ana maganar miliyan 12 mutane suna almajiranci kawai wanda ba sa ma makaranta. To kaga duk wani abubuwan da na ƙaidaita maka su, kaga ma ba su same su ba tun farko. So magana ma nan gaba a samu zai bala'in wahala, za a samu matsala ba a samu wani abubuwan ba. So kaga wannan abubuwan ne da muke cewa gwamnati sai sun yi shi, sai sun invest a wannan abubuwan. Amma sai ka ga hankali ya je ga kwangila, wanda investing akan gini ne ko wasu abubuwa ba a cikin jama'a ba. Shi za a yi ta haifar da matsala.
Ba salon rayuwar tasu ba.
Kwarai, a yi ta haifar da matsala. To shine wannan abubuwan na talauci da kai magana. Question na biyu da kai magana na cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa
So
yadda har muka kawo wannan gabar.
Kwarai, wannan ai sai dai mai magana wurin awa 4 dai za mu buɗe wannan shafin sosai, saboda abin ya dangana da wani shafi kake so ka ɗauka.
Shafin.
Amma in maganan harkar talauci ne da cin hanci da rashawa, Kwarai, za ka ga yanzu a Najeriya, misali ka ɗauka Najeriya, za ka ji an ce maka kashi 72 arewa ne, kashi 28 kenan shine ke kudu.
Da ya shafi arewaci musamman.
Na kuma a mutanen mu ne ke da largest population mutane a arewa. In ka lura, ka ɗauka Kano, ka ɗauka Katsina, ka ɗauka Kaduna, ko su mutane za ka gani. Na in kuma ka kalla adadin masu talaucin, za ka ga kuma arewa suke. To wannan abubuwan da na ƙirga maka su, me yasa za ka ga duk babu su a wannan arewan? Za ka ga yawanci babu wani jayayya, za ka ga harkar cin hanci ne da rashawa. Actually ba ma cin hanci da rashawa ba ne, ka ce almundahanu ne, kwasan kuɗi kawai.
Oh, Akwai bambanci.
Akwai bambanci. In ka ce cin hanci da rashawa, a nawa fassarar fahimta na, bribery ne kawai, ka ba da wani kuɗi an baka. Amma almundahanu kawai ka kwashe kuɗin jama'a ne kawai, ka yi wani abin da bai kamata ba.
Ba wani abu aka ce kai aka baka cin hancin kai ba.
So the actual terminology dai almundahanu ne kawai, kwashe kuɗin jama'a ne kawai, ba wani gari ba dalili. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka ga ana kwangiloli da bai kamata ba. Shi za ka ga yawancin gwamnoni kullum cikin gina titi suke. Me dalili? Ba wai ba buƙatan titi ba, yana da amfani. Amma abin da ake ce ma yanzu, cin hancin da rashawan, returns ɗin da zai da akan ginin titi ya fi yawa. Shi sa tun da maybe shekara 20 za ka ji ana gina titi misali kilomita 1, maybe kila miliyan 5, miliyan 10, yanzu ana biliyan.
5, 10, Biliyan ake magana.
Kwarai, saboda ba wanda zai je a auna
kilomita da biliyan kaza.
Ba a ce maka lane biyu ba ne, ba a ce maka lane huɗu ba ne, wa za a yi gwata ne, za a yi kwalbati ne. Kuma ka lura Najeriya na ƙasar ne kaɗai da za ka ga an yi titi babba amma kwalbati ba a rufe ta ba.
Babu. Sai zai bata ƙwallon.
Yawa, akwai dokoki na titi. Kuma yanzu a tsari yadda ake a Turai, tituna ba wai kawai titi ba ne. Misali hub ne. Za ka ga akwai ta tsakiya, akwai cable maybe na internet, akwai na street light, akwai shuki, akwai abubuwa.
Wani ma da hanyar jirgin ƙasa a tsakiya.
Kwarai. Yawa, to amma kaga yanzu kawai sai a yi titi, in damina biyu sun zo ta shafe kawai, sai a zo a ƙara bayarwa, damina biyu ta zo. Wasu ƙasa, wasu jihohi ma damina ɗaya ne.
Damina ɗaya ta gama.
Ta gama aiki. Saboda to abin da ake yi kenan.
To kaga in ana wannan, ana ɗaukan kuɗin da ya kamata a sa a ilimi, a asibitoci, a social welfare na jama'a, na mutanen nan, na jin daɗin wannan, an je ana gina titi, ana renovation, ana abubuwan, ai kaga talauci zai ta haihuwa.
Na jin daɗin al'umma. Zai tayarwa.
Kuma wani abu da zaka lura, ni ban masa taba zuwa studio ɗinku ba, duk wani ɗan tsaro da ka kira magana a magance security a arewa, a Boko Haram ne, yan ta'adda ne, yan wani ne, kullum ana magana siyo makamai, ana a siyo wannan. In ka kawo soja nan zai ce maka kinetic and non kinetic, duk irin wannan labarin zaka ji su. Amma ainihin mahaifan matsalolin ba a kula da su. Kuma Babu.
Mecece mahaifan?
Satan kuɗin nan da ake yi ne da ya kamata na wa'innan mutanen da ba a yi ne, shi ne ke haifar wannan matsala. So ka ji yadda aka yi wani abu suka
Ya yi ta'azzara. To yanzu misali, su kuma kuɗaɗen zaka ji ana cewa, na san mutane da yawa suna ji a ce ya ai ana yaƙi da kuɗaɗen haram, like halatta kuɗin haram, kuɗin haram ana halatta su. Shi kuma me bambancin shi da wancan da ake ce a kwashe kuɗin mutane? Akwai kuma halatta kuɗin haram ɗin, wanda za ga shi ma wani nau'i ne daga cikin rashawa ɗin nan da ake magana.
Eh, na gane ba abin da kake nufi, wato money laundering kenan.
Laundering, yeah.
Yawa. So money laundering shi shine ka kwashe kuɗi, kana so yadda kace ka mai da shi halal daga haram, ka ɓoye shi.
Halal.
To yanzu ina baka misali, tunda kai kana Abuja, ka lura da kowa ka sani, kowane abokin ka, kai har Dangote, kowa ne, waye ka sani mai aikin halal na gaskiya yana sayar da wani abu ne ko ya yage yana wani abu dai aiki Kasuwanci na hannu da zai ɗauka maka miliyan 100, ba 200 ba, ba 200 ba, uku ba, biyar ba, 100 kawai, ya ce maka ya sai fili kawai ya aje.
Kasuwanci. 100.
To yanzu Abuja ma, na Abuja zan yi misali da Abuja, za ka gama haka ne Kaduna, haka ne Kano ne, ana ɗaukar miliyan 500 ana sayan fili.
Har biliyan.
Eh, a wai ina ma rage maka A haka kawai.
A haka.
Wani aiki mutum ke yi, ko da wannan yake kirawa, da zai riba ya cire miliyan 500 ya sai fili, ba ginin ba?
Ba ginin ba.
Ginin sai ka wai yanzu ana kashe biliyan a gini. Me dalili? Idan aka ɗauka kuɗin sata ko almundahano, kai haɗa ma har da kidnapping.
Wannan duk kuɗaɗen.
Eh, duka kuma ne za ka ga ba za a san inda za a je wani kuɗaɗen ba. So dole mutum shi kuma yanzu yana so ya sa inda ne zai narkata ya ɓoye. So yawanci nakan ce a turanci shi wannan locking up capital shine zaka ga an je ana sayan gidaje. Shi zaka ga yanzu ko Abuja ko ina gini ake.
Ko ina.
Saboda neran da ke ƙasa ya yi yawa. So abubuwa biyu suke yi: ko su je su sai gidaje, ko su je su canza zuwa dala su aje. Saboda yanzu biliyan ne za ka iya karɓan dala, kila bai bata fi haka ba.
Su aje. Eh, ka tattara su a jaka.
Ne akwai za ka rage Yau ka sa su a jaka ka aje ƙarƙashin gado kafin a zo a sace, wani mai gadi ya ɗauke abubuwa. To abubuwan biyun da suke kenan. Shi sa zaka ga dalilin ma da dalan ta kasa sakowa kenan, because in ka kalla economics din, yadda ake cewa kuɗaɗen import ɗinmu, import bill ɗinmu, mun san dala nawa muke buƙata Excuse me, mi financing imports ɗinmu, abubuwan da muke shigowa da su.
na shigowa.
Mun san
Kuɗaɗen kenan da ake kashewa wurin shigo da abin da muke buƙata.
Kwarai. Misali, za ka iya cewa kana buƙatar biliyan 20 saboda za ka biya abubuwan da ake shigowa da su, saboda sai an biya wani abubuwa. Amma kuma za ka ga kuɗaɗen da ake samu ƙasa ta fa haka. To ba mu da matsala. So yanzu a lissafin ma mu da muka yi fa, dala yanzu bai kamata ya wuce naira 400 ba zuwa dala. Amma har yau 1,400, dubu ɗaya da ɗari biyar Kwarai.
Da ɗari biyar har tana hawa tana ta sauka. Kuma hawa da sauka da
To abin da ke haifar da wannan abin da muke ce ba, ban san fasaran shi ba, illicit demand. Ba illegal ba ne, naira ne ya ma mutane yawa, saboda kuma da suka ɗauko kuɗin ba wani sana'a suke ba ko wani abu. To da su aje shi, ko su je su zuba a gidaje, ko so su je su canza zuwa daloli su aje. Shi ne fa duke abubuwa da ke haifar wannan abubuwa.
Na gane.
Kuma idan dalan ka is 1.5, akwai abubuwa da yawa da zai haifar. Kuɗin manka zai ƙaru, kuɗin wuta ko yan band A zai ƙaru, kuɗin abinci zai ƙaru, saboda har yanzu ya import dependent, akwai abubuwa da yawa da sai kun shigo da shi, kuma duk ta dalar ne. So irin abubuwan ne da ke haifar da duk irin wannan bala'i kenan.
Wannan Eh, to kamar misali na shekaru da dama a waje, misali a taƙaice kusanci a Amurka misali, kai tsaye. Kuɗi na gwamnati hannun shugaban ƙasa ko gwamna ya je kansu wani tashin hankali ne, saboda akwai ƙa'idojin da za a bi kafin ya iya taɓawa. Amma a nan Sai na ga cewa an ce shugaban ƙasa, gwamna, har ciyama misali zai iya kai hannu kan kuɗin da suke ƙarƙashinsa. Shin daga ina waɗannan kuɗin suke kwararowa ne a cikin wannan aljihun gwamnatin ne har a samu damar zuwa kansu a baitul mali? Akwai hikimomin da ake bi ne? Saboda sai in ce to ya haɗa kai kuɗin ma hannun ya kai kanshi ma tukunna, tunda akwai accountant general, akwai wane ne, akwai wane ne, ta ina gate ɗin ta balle?
To, daɗin wannan tambaya, na ji daɗin ta tun da ka zauna a Amurka. Matsalar da muke, kamar yanzu kwanakin baya mun fito da wani abu da ake ce ma Nigeria Local Government Governance Index. Na matsalar da ake samu, accountability mechanisms ne, musamman yadda zan faɗa da Hausa ba. Gate ɗin abubuwan da ya kamata Sa ido, ita katangan ko matakan da za ta hana, ba wai sa ido ba ne.
sa ido.
Misalin yanzu wannan gidan, wannan office naku, akwai windoji guda takwas.
Office. Akalla.
Akalla. Ka zo ka aje kuɗi a ƙasa, ko ba ma kuɗi ba, ka buɗe windoji duka gabaki ɗaya, sannan ka ce ka ga sauro da daddare, to ai ba mamaki. To shi wannan kuɗaɗen kowa ya san nawa ake sarrafawa federal government, na tarayya da na jiha da na ƙananan hukumomi, kowa ya sani. Ko yanzu ka hau shafin intanet zaka gani.
Yana nan.
To amma kuma abin da ke ƙasa zaka ga ba su haɗu ba. Misali, dalili, wa'innan accountability mechanism ɗin daga baki ɗaya they are weak. A sakace suke.
Sun saki.
A sakace suke ga baki ɗaya. Na ɗaya, yanzu suna, bari ma maka misali guda biyar a jiha, tunda muna magana arewa ne yanzu. Gwamna yana da biliyan kaza, misali biliyan 100. Wanda ya kamata su duba su tabbata an kashe wannan kuɗaɗen yadda ya kamata, state assembly ne. Yanzu tun Majalisar jiha.
Majalisar jiha.
Yanzu tun 1999 zuwa yanzu, ba za ka iya ƙirga min sau uku ba da ita majalisar jiha da ta hori gwamna cewa nawa aka kashe kuma me yasa wannan kuɗi aka ɗauke ta aka kai ta nan.
Aka tafi da su.
Kaga accountability mechanism na ɗaya ta mutu. Saboda wa za ka ga duk yawancin su gwamna ne ya sa su.
Jawo alhakin, neman alhakin me aka yi da ku ya gagara.
Kwarai. Dalili, saboda shi gwamna ne ya sa su. Kaji na ɗaya kenan. Na biyu, waye kamata ya dinga bincikawa? Abin da ake ce ma Office of the Auditor General. In na state ne, na jiha, sai a ce State Auditor General. Yanzu in ka duba intanet ba za ka ga report ko ɗaya ba da ya fito da Auditor General's report na jiha da ya ce wannan abin ya kamata ko wannan abin bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Wanda ma suka gwada, mu mun sani, muna da labari, suka ga gwamna, an ce gwamna ya cire shi. Na uku, yanzu chairman ma na ƙaramin hukuma sai ka ji an ce sai gwamna ya yarda, sai gwamna ya sa. To ka ji shi sa. Na huɗu, mu ma muna da laifi, da ni da kai duka mu gama a Abuja nan. Za ka ga ƙungiyoyi da ya kamata da media da ya kamata suna hura wuta a jihohi, za ka ga duk sun dawo Abuja, mun mai da hankalinmu wurin federal government. Amma a state za ka ga Very weak.
Ana ta ɓanna ke.
Dama dama Kaduna, Kano, yawa. Abubuwan ma da suka taimaka yanzu is yanan gizo da duk su wannan su Facebook da TikTok da mutane suna fitowa Suna bayyana abubuwa.
Da suke bayyana abubuwa.
Baicin shi ba ma abin da zaka ji, ba abin da zaka ji. To bana wani ta yanan gizo kuma kaga a nan ma ana yana da amfani sosai, amma ana shirme sosai a wurin. So ba za ka iya cewa maganganun da ake a wurin ba ma wasu ba daidai ba ne, wasu sharri ne haka shi sa abin nan. Amma dai gara ma akwai wannan, mutane suna iya Akalla bayani da to kuma wannan yana da kyau saboda akwai abubuwan da yawa ake juyawa daga baya saboda magana harkar yanan gizo.
Akalla.
Abin ya democratizing, kowa yana zuwa ya faɗi abin da ya ga dama. To idan wa'innan, to yanzu kai da ka zauna misali a Amurka, kai tunanin yau a ce wani gwamna na state ɗin da ka zauna, wani ya faɗa kawai ma a yanar gizo cewa an ɗauka dala 10,000 ma, za a tayar da hankali.
Da an fara ihun taxpayers money, kuɗin 'yan masu ba da haraji, shikenan ya shiga matsala.
Shikenan. Wala ya shiga matsala. Amma a nan ma
Ba sai an ce sauka ba, shi da kanshi ya shiga matsala.
Kwarai. To shine matsala. Kuma yanzu kuma ana samun matsala ma su kansu 'yan jarida, akwai wayansu su ma saboda harkokin bills, abubuwa ya musu yawa, su ma suna neman kuɗi, suna so su tsaya kuɗin wuta.
Ko magana ta fito.
Yawwa, ko ta fito za a sani a danne.
A danne ta.
Shine wanda mai sunan wanda yake cewa Noam Chomsky yake ce mishi manufactured consent, an danna masu 'yan jarida, an jira su za su faɗi abin da gwamnati ne su faɗa.
danne. take so saboda kwaɗayin su ma suna cikin matsala.
Eh, matsala ne, ba wai Kwaɗayi ba ne.
Matsalar da suka shiga ne kenan ta jefa su abu.
Yawa, shi Shi ya jawo wannan kwaɗayin. Ba wai outright kwaɗayi ba ne, saboda kana da gidan talabijin da rediyo, ga diesel a ce maka 1000, ga shi ba wuta.
Kamar yanzu akan solar muke.
To ka gani.
24/7.
Ga band A ya zo, ga wannan, ga albashi, ga abubuwa. So gidaje ma kuna ƙoƙari gaskiya sosai, kuna ƙoƙari because conditions din bai yi ba.
Bai ba da dama da kyau ba.
Kwarai, kuma advert nawa ne, nawa za ka biya advert? So Yawa, so kaga akwai matsaloli, so ba daidai ba ne kawai a tuhure su a ce a suna karɓar kuɗi.
Kafin ma ya zo fa misali.
A ai akwai dalilai da yan ba maganin su ba, abin zai ci gaba da haifa.
Akwai dalilai da suke. Akwai matsala. Right. So amma yanzu misali, akwai wasu takamaiman alƙaluma wanda za a iya cewa zai iya nuna ma mutane ƙarfin rashawar da take Najeriya? Kama a ce ƙididdiga, wani ɗan statistics za a iya cewa akalla a gane ƙarfin matsala a ƙasar nan?
Eh, matsala na cin hanci da rashawa misali.
har rashawa, Ƙarfin alƙaluma.
Eh, santa mu Kwarai. A duniya akwai abin da ake ce ma measurement of corruption. Muna da su sun kai kaman guda 18 zuwa 19, duk daban-daban ne. Yawanci wanda aka yi fi karɓa shine na Transparency International. Amma sun kai mu shekara 12 zuwa 13 suna samun matsala saboda su research methodology ɗinsu perception ne.
Wasu wannan menene sunansu?
Transparency International.
Transparency International.
Eh, shine nace. So matsalar su index ɗin nasu, ana yawan cewa, ana korafi cewa perception ne, wato tambayoyi suke.
Kamar Kintace da tambayoyi?
Eh, kuma kan lura methodology ɗin wanda suke tambayoyi, kamar mu for Africa, Nigeria, wasu ƙungiyoyi ne guda 13. Cikin guda 13 nan, tara Turai suke. Hudu, uku a Africa.
Africa.
Ɗaya a Najeriya, kuma a Najeriya ɗin wani office ne na wani ƙungiya na Turai. To kaga babu kuma tambayoyi, in kaga questionnaire ɗin zaka ga yawanci, duk da dai ba suna bayyana shi ba ne, mu dai mun samu mun sani ne, zaka ga tambayoyi ne to ba wai to 'yan ƙasa ba. So kaga suna samun matsala. In ka je ka ɗauko UNODC bribery index, shi kuma wannan bribery ne da ake bayarwa, so babu holistic picture haka. Maganan bribery ne shine zaka ga an ce maka 'yan sanda ko judges ko menene, because service industry where bribe ake exchanging cin hanci da rashawa yanzu. So mu center mu ma muna da namu da muka fito, kuma mun je ma mun bayanin shi a Vienna shekara 3 da ya wuce. It's a corruption measurement index. Mu namu muna ce mishi Transparency and Integrity Index. Mu kuma yadda muka tsara namu cewa kaman matanka ne misali yanzu, ka ce ba za ka bata wayanka ba ta ga me ke ciki. To mu a namu assumption din rashin gaskiya ne yasa ba za ka bata password ba. So sai muka ce mata gwamnati muna buƙatar, muna da 29 indicators, guda 29. Ɗaya kan fiscal transparency, kan harkokin kuɗi.
Kuɗi.
Na biyu kan kwangiloli, open procurement. Na uku kan human resources, irin ma'aikatan da kake ɗauka, ya kake ɗaukan su, akwai adadi dai da yawa. Na huɗu kan abin da ke ce ma control of corruption, me kake yi kai controlling ma satan ma a organization ɗinka.
Da ake.
Na biyar a citizens engagement, ya ake kake ma mutane bayani. To cikin wannan abubuwan guda biyar akwai kuma indicators guda 29 da doka na ƙasa ta ce, ba freedom of information ba.
Doka ta ƙasa.
Doka ta ƙasa ta ce wannan abubuwan ya kamata suna a bayyane. So sai muka fito da methodology, muka ce to wannan abubuwa 29 suna da yawa, ba na so in bayanin su yanzu, amma cikin wannan da duk ƙasashen wannan biyar din ne, za mu je yanar gizon ka, website ɗinka. Idan baka bayyana su ba, kamar yadda na baka misali, idan ba za ka ba ‘ya'yanka ba ko matanka password ɗinka ta ga account ɗinka ba, to kana da Akwai matsala.
Akwai matsala.
To sai muka je tun 2021 muka musu bayani, muka tara su a Ministry of Finance duka MDAs guda 511 suka zo, wasu ta online, wasu sai muka ce idan ba ku ba da bayani ba, kawai ku sa shi cewa shekara kaza mun sai wannan mota miliyan 100 kawai. Mu wa mu je bincika ba ko an yi wani abu ko ba miliyan 100 ba ne, kawai proactive disclosure. To a wannan ne shine muke yi.
A bayyana shi kawai.
Kwarai. So muna yi a tarayya, muna yi a jiha, muna a ƙananan hukumomi.
So wannan shekaran 2021, ƙananan hukumomi kawai, ƙananan hukumomi bakwai ne kawai cikin 777 da ke da shafin ma yanar gizo. To kaga ma'aunan su ma ba amfani saboda duk zero zaka samu. Su jihohi sun yi ƙoƙari, na tuna Kaduna, Kano, Kogi sun yi ƙoƙari zuwa duk suna cin maki kamar 40 da wani abu zuwa kaza, amma akwai dalili, dole dinga faɗin shi. Lokacin an yi COVID, ana neman bashi. Sai babban banki World Bank ta zo ta ce za ta bayar da bashi ga ƙananan jihohi su ba da wannan tallafin.
Su Bankin Duniya.
Eh, Bankin Duniya. Amma kafin ta baku wannan tallafin sai kun yi kaza kaza kaza, kuma abubuwan cikin kaza da ya kamata su yi cikin wani 29, wurin guda 12 namu ne. Kamar na procurement da fiscal transparency na budget da wani abubuwan yana ciki. So makin su ya ta duk yayi kyau. Ita World Bank tana fita, babban bankin duniya, 2023 duk sun ƙara fadowa. So dama dalilin bashi ne. Su kuma ƙungiyoyi na tarayya su 513 ne. Amma kullum kuma kana kallon NTA, kana kallon news, sai ka ga yau an fito da sabon jiha, 'yan majalisa sai a approving wannan university din. Su ma muna auna su. So yanzu shekara 5 muna wannan aikin yanzu. So za ka ga a gaskiya duk irin wannan ƙungiyoyi kamar Development Bank of Nigeria, Bank of Agriculture, wannan hukumomin da zaka ga suna da alaƙa da wasu abubuwa na Turai, zaka ga suna ƙoƙari. Amma core ministries, Ministry of Finance, a inda ma muke meeting din, Ministry of Communication, Ministry of, duk wannan ba sa ƙoƙari da sauransu. Kuma zaka ga research institutions ma ba su cika ƙoƙari ba. To amma abin muna kallon ci gaba ne, don makin wanda ya yi na ɗaya a 2021 ya ci 34 over 100.
A maki.
A maki. A yanzu muna samun 70. ICPC sun yi ƙoƙari, Development Bank of Nigeria sun yi ƙoƙari, Bank of Agriculture sun yi ƙoƙari, EFCC sun taso, har CBN ma sun taso. Ba maki NNPC da ke ci maki 10 yanzu ma suna 18, 19.
Sun ɗan haura.
Eh, ko da 18 ne dai Eh, to kaga so muna alfahari cewa ana samun ci gaba, duk da dai ba yanda muke so a ci gaba ba.
an an ɗan matsa gaba.
Yes.
Eh, to a baya ka ɗan yi magana ɗazu akan dama akwai tambayar cewa a cikin almundahanar da ake, akwai yadda ake maganan halatta kuɗin haram ɗin nan, sai muka kawo misali da maganan siyan filaye da ka kawo. Shin wa'annan rahotannin suna nuna cewa kaso 80 daga cikin 100 na kuɗaɗen da ake sacewa, bisa ɗan binciken da muka yi, shine a gwamnati ake sata wa'annan kuɗaɗen, kuma a Najeriya suna zirarewa ne ta hanyar yin wannan kasuwancin gidaje ɗin. To abin da zan so kila mu fito da shi shine ta ya za a gane ga asusun gwamnatin, ga fitar kuɗin, ga kamfanin da ya shiga, ga alaƙar wanda ya ba da kuɗin da maginan ma misali, har zuwa da za a sace kuɗaɗen har a sayi kadarori da su ba tare da an gane ba?
Ai wannan babban shafi ne ka buɗe, ba awa ɗaya ba zai ɗauke mu ba. Na kaga na ɗaya, akwai money laundering, akwai illicit financial flow, abubuwa da bai duk da dai suna kusa da juna amma daban-daban suke. So amma bari mu tsaya, ina ganin tambayar ka kan money laundering. So su guda biyu ne. Misali yanzu budget ɗin Najeriya, misali triliyan 1. In ka ga triliyan 1, za ka ga kashi 60 za a kashe recurrent expenditure ne. Misali kashi 30 capital expenditure ne. Misali kashi 10 za a dinga biyan basussuka, duk da dai ana haɗa na basussukan tare da recurrent expenditure. To misali mai ɗaukar
Su current expenditure ne na kashe yau da kullum ɗin nan da
Eh, na recurrent, amma wata ran kuma ana sa harkan bashi, because recurrent ne, ana biyan interest da sauransu, sai a haɗa shi a recurrent. To misali mai ɗaukar kashi 40 ɗin nan a capital. Capital kwangila ne, kwangiloli ne, kashe kuɗi kuɗi. Na yadda muke magana, saboda babu wani accountability mechanisms ɗin
wanda za su sa idan
da research ɗinmu da na ma EFCC da na African Union on the Combating and Prevention of Corruption ya nuna cewa kashi wurin 80 zuwa 80 zuwa 90 zuwa 80, 80, sorry, zuwa 90 a procurement ne, procurement for kwangiloli.
Kwangila.
Na idan aka yi kwangilolin nan, ko me aka yi, kuɗaɗen nan misali cikin biliyan 400 kenan, an sace biliyan 300 misali. Ta hanya kawai uku ko huɗu ne kawai za a iya fita da su. Na ɗaya, gidajen da na gaya maka. Na biyu, dalan da na gaya maka. Na uku, a fita da shi.
To in ka kalla, ba yanda za a yi ka ɗauka cash ya ana yi ba ba a yi ba, amma da wahala ka ce misali za a fitar da biliyan 300. To ta ina za a fita? Sai ta bankuna ne. Bankunan guda nawa ne yanzu? Muna da su guda 24 ko 25 Na shi sa da yawanci na kan faɗa, ko jiya na faɗa cewa matsalan yanzu, yaushe rabon da ka ji an ce babban bankin Najeriya, Central Bank, ta hukunta wani banki?
A ƙasa.
Saboda akwai dokoki da yawa da tsari da yake cewa kafin ma ka sa kuɗi a ciki, balle ma a fita da ita, akwai tsarin da ya kamata a hana. In ma an yi, akwai hukunci, penalty, saboda ba za ka ɗauka banki ka rufe ta ba, amma akwai penalty da banki za ta biya saboda abin da ake ce ma Sosai.
Kamar tara ke.
Shi za ka ga su HSBC a Turai, su mene, ka ji an ci taron su biliyan dala saboda kawai ba su complying da money laundering laws ba.
Billions, yeah.
Kuma a money laundering laws ɗin ma kashi biyu ne. Ya haƙuri, kama fara ajiya nan.
Ai, ba komai.
To, kashi biyu ne. Akwai money laundering offense, akwai offenses of money laundering.
Me bambanci?
Yawa, shi money laundering offense, ka ma yi money laundering din ne.
Ka riga ka kauda kuɗin, ka sa ka kauda su.
Ka ma yi. Misali, ko kana so ka kauda su. Shi offenses of money laundering, misali, baka ma cika details ɗin ba inda kuɗaɗen za su tafi, kaga baka fitar da kuɗin ba.
Baka fadda su ba.
Eh, baka faɗa wane ne asalin mai kuɗin ba, abin da ake cewa beneficial ownership.
Ba za a san inda za su.
Ina balle a san da su. So wannan ma in baka yi su ba ma, su sai HSBC da wasu bankuna ma ana fining ɗinsu billions. Ba wai ma an ma fitar da kuɗaɗen ba, balle in ka fitar ma akwai shi haraji. Za ka yi yanzu in ka yi amfani da Google ɗinka, yaushe rabon da ka ji an ce babban bankin Najeriya ta hukunta wani banki ko wani abu kan ma offenses of money laundering? Za ka ga baka ganta ba.
Ba gani ba, an daɗe.
To yawa, to za ka so shi sa mu a misalin mu mukan ce sun haɗa baki ne ko suna haɗa baki. Ko wata ran suna so kawai, mai misali, akwai wani ana so a nuna ana aiki, sai a ce an samu wani banki ɗaya ko biyu an ci taron su miliyan 20, miliyan 30. Kaga wannan ba zai magani ba, saboda ita a ƙa'ida idan penalty ɗin bai fi kuɗin da ake fitarwa ba, to ba ta da amfani.
Babu.
Saboda riba za a yi. So misali zaka fitar da biliyan 1, da an ci taron ka miliyan 100, menene zaka fitar da shi ka biya.
Za ka fita.
To kaga wani abubuwan bashi. To saboda babban banki ba ta abin da ya kamata ga wannan operators nata, na kuma operators ɗin nata suna da yawa, amma zan tsaya maka guda biyu: da bankuna wanda ake ce musu deposit money banks, da duk NBDC ɗin da kake gani, aikinsu ne su regulating BDC. Kuma yanzu kai ka zagaye duniyan nan, ba ƙasar da zaka je a titi ka ga mutane wai suna canza dala a kan titi.
Ban taba gani ba gaskiya, ko sama da shekara 12 a Amurka ban taba gani ba.
Ba ma inda zaka gani.
Ban taɓa gani ba.
Ba inda zaka gani. To amma a nan zaka gan su.
Zaka je bankin ma, tafiya zaka yi bankin ne, zaka je dai account ɗinka dan exchange ɗin. In fact, in most cases ma, katin ka da ka tafi da shi zaka yi amfani da shi a ƙasar da ka je, shikenan.
Amma kana buƙatar cash ne, ya kamata suna airport, a points of entry and exit. Akwai a airport ne ko a wani wuri. Amma mun kaga yanzu nan kowa ya san akwai wani ƙasa, jihohi mu suna nan, wai ka kawo naira kawai ko kai transfer a baka dala. To kuma kaga bayan da za a ce ƙasashe sun fi 200 a duniya, mu kaɗai ne muka sa abin da muke yi.
Cikin sauƙi. Zai wahala.
Zai wahala. Su ba su abin da suke yi ba. Kuma wannan babban banki aikin su ne, kaga wannan ma sun gaza. So shi sa kaga duk wannan kuɗaɗen da kake ganin, wannan matsala ne da suka kasa. Na biyu, ta wannan fannin kuma na magana gidajen da muke yi, saboda shi gida yanzu in kana neman, in kana da triliyan yau a wannan Asokoran naku, zaka iya siyan gidaje misali guda 10, zaka fitar da wannan kuɗin. Misali gidajen miliyan ɗari ɗari ne, biliyan ɗari ɗari misali. Ko a Abuja dai, za ka iya siyan gidajen misali kowane biliyan ɗaya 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 ɗaya, za ka samu guda 100. Kaga ka narkar da tiriliyan guda guda guda.
Kwarai kuwa. Tiriliyan ta tafi.
Ta tafi. In ma haka ka je Lagos misali, in ma nan ba su da tsada, in ka je Lagos za ka narkar da su ko na nawa ne.
Gudu.
Na kai da ka zauna Amurka, kai tunanin gidan $1 million ya take.
Yawanci duk wanda ya sai gidan 350,000 haka ake kallon gida.
Ai sai ma 'yan superstar ɗin nan.
Sai manyan 'yan ko manyan 'yan kasuwa wanda sun ci sun tada kai.
Kwarai. Kuma in ka ga gidan miliyan 1, dala miliyan 1, za ka ga har da lake a gidan nan.
Miliyan ɗaya. Kwarai kuwa.
Fili ne, gona ne, kuma
Fili. Yawanci za ka countryside sun nan ne manya-manyan gidaje.
Manya-manya.
Kamar a Amurka kusa-kusa zai a wuraren area DC da Maryland, zaka ga irin su Potomac ɗin nan, zaka same su irin su Vienna, zaka ga irin McMansions ɗin nan da za ka gani, to su zaka ji ana cewa dala miliyan 1, dala miliyan 1.5 ko biyu.
Ai gidajen saboda sun kai shine zaka ga ma ana sa su a TV saboda ta kai gida. Amma nawa sai ka gida na Asokoro an ce maka biliyan 2 ko biliyan 1.5, shine $1 million da muke magana. Saboda yadda aka ɗauka, to ka je matsalar mu nan. Nan bankuna ba a maganin su, BDC ba a maganin su, kuma mun ba da avenue na for money laundering a real estate, shi sa ake narkar da su. Ya za a ce gida biliyan, fili biliyan, maka wai biliyan 3, kuma ana tallan su ne yanzu ka hau wannan naka.
Biliyan. Unbelievable. Abin kaman almara. Ko a can, kamar yadda kake magana din ne, za ka ga mutum ma'aikacin gwamnatin tarayya misali yana da albashi, ya sayi gidan da yake biya kila 500,000 shekara 30 an yi yana biyan mortgage. Amma sai ka ga kuma mu mun sani manyan namu, za ka je ka samu mutum ya je, akwai da yawa mun san gidajen nasu, za ga mutum yana da gidan miliyan 1 ɗin kamar yadda kake faɗa irin wayannan unguwannin, kuma mai mukami ne a Najeriya na gwamnati.
Kwarai.
Yayi muna gani.
Kuma yanzu in ka hau yanan gizo, albashin ko in fact duk federal, duk public servant, ma'aikacin gwamnati a Najeriya, ko in ce public officer, wato ba ma ma'aikacin gwamnati ba, wato har 'yan siyasa, 'yan sarakuna mu, duk public officers ne, babu wanda albashin shi har tare da ko Central Bank ne ko ma wane ne, da albashin shi dai da ya kai miliyan 10 a wata, saboda abin da revenue mobilization ta gaya mana. To wani albashinka miliyan 10 a wata ne, kaga a shekara kana karɓan miliyan 120 kenan. A je akwai wasu allowances, ka ninka ta ma sau biyu ko sau uku, kaga miliyan 360 kenan.
Da 60.
Amma sai ka gan shi a motocin yanzu ma da ake hawa, Akwai nan miliyan 200 ko ɗari, to motocin shi biyu sun
Motar ma yanzu yawa. Sun ninka wannan kuɗin da yake samu a shekara.
To balle gida, balle abubuwan da yake da iyalin shi. So kaga shi sa muke magana ma yanzu dole a gyara values ɗin ma tukuna. Yanzu ba wai magana satan bane, saboda yanzu zaka ga mutum ba misali kawai wai yau kowa ya san abin da yake yi, kowa ya san abin da yake yi, amma yana samun ofishin gwamnati tun ba matsalar arewa, sai ka ga rayuwa ta canza.
Shikenan. Ta canza. Ta alfahari.
Gidaje ne, motoci ne, ko mutane kokolin ƙara mata, mu ba mu ci gani ba, a ƙara aure, a ta abubuwan nan.
Mata, Ai ta abubuwa kana gani ka san wannan akwai alamar tambaya babba.
Ba sai kai tambaya ba ma, daga gani to me yake yi? Ai ba wai jin daɗi yana bai da kyau ba ne. Aiki me kake yi? Yanzu yau misali muka ga Dangote, Allah na tuba, ya ma ƙara mata 100 inda zai inda halal ne.
Ba ce, ai ya zai iya.
Ai an san abin da yake yi.
An san ko me yake.
An san me yake, a bayyane yake.
Jet zai saya da motocin, ka san me yake.
Sani. Amma da yake kaga shi ya san me zafin kuɗi. Na taɓa ji wani interview ɗin shi, Dangote ma gidajen shi a duniya na ba su fi guda uku ba.
Ƙwarai, ya ce ko in ba yanzu zai saya na Abuja ma, ya ce sai dai ya zo ba ba
Kwarai. A ƙasashen waje ma ba da shi. Ya ce ya shekara 10 bai sai mota ba, amma yawan wani an bashi wani essay ko wani abu, sai ka je wai ka gan shi yana talla a Facebook, yana cikin motar miliyan ɗari biyu, 200.
miliyan 200
Kuma an san albashi bai kai miliyan 10 ba, in ma an ƙara miliyan goma sha biyar bai kai ba.
Ta ina kuɗin suka fito? Suna zuwa su same mu a waje, mu ba ma iya kashe dala 2,000 in za ka sayawa sai ka je kana karɓar ta ka dan biya cikin shekara 2. Amma sai mutum ya zo ya kashe maka dala 10,000, ya sai laptop, ya sai kwamfuta, ya sai wayoyi da sauransu, kuma sai a ce maka ai sai na special advisor ne.
To, To shine matsalan.
Mun gansu da yawa.
Kuma yanzu matsalan da ake samu, yallaɓai, an kai level ɗin rashin kunya. Da ko an yi ana ɓoyewa. Amma yanzu ana yi ne ma a bayyana shi saboda yanan gizo, wai kai ka nuna Alfahari shine, yes, the right word.
Yanan gizo? Alfahari ma ake da shi.
Ana alfahari ma saboda ba wanda zai tambaye ka ina ka samo. Manyan, Allah na tuba dai ma, manyan ma yanzu ba kowa ke tambaya ba, saboda ainihin manyan yanzu yawancin su babu su. Wanda ya kamata ku ne yayin mu ku dinga tambayar mu, ba kwa tambayar mu. Malaman mu ba za su tambaya ba, yan siyasan ba za su tambaya ba, sarakunan ba za su tambaya ba.
Ba su tambaya
Su shi saka duk abubuwan sun lalace. Yanzu babu ethical.
Ba wannan bin dokoki da ka'idojin na tsarin abubuwa.
Babu. Babu.
Kafin mu ci gaba, za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi maganar, kamar yadda ka ce ɗazu, yawanci an mai da hankali akan federal government, wato gwamnatin tarayya, ga jihohi can, ga ƙananan hukumomi. Za mu yi magana akan maganan ƙananan hukumomin da ake cewa an ba su cin gashin kai, an yi wane ne ya, wanda da yawa mun sani akwai cin hanci da rashawa sosai a ƙananan hukumomi. Za mu je mu dawo a ɗan hutun rabin lokaci kaɗan.
To,
A to masu kallon mu da sauraron mu, a cikin shirin Mabuɗi muna tattaunawa ne game da yadda Rashawa da cin hanci, za mu ce, suka yi katutu a arewacin Najeriya, wanda suke haifar mana da abubuwa da yawa. In ka ɗauka a ƙasar gaba ɗaya akwai shi, to amma muna takaita maganar akan yadda yake shafar mu, musamman arewacin Najeriya. Kamar yadda aka sani, shirin Mabuɗi yana magana ne mafi yawanci akan abin da ya shafe mu, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Bari mu je mu dawo. A masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na ce, muna tattaunawa ne akan cin hanci da rashawa da kuma yadda kai tsaye ke shafar mu a arewacin Najeriya. Inda kusan in ce mun lula a cikin tattaunawar, wanda kuma mun yi magana kafin mu tafi hutu akan cewa matsalar da ake da ita, ɗaya daga cikin manyan matsalolin shine ƙananan hukumomi, kamar yadda ɗazu ka fara faɗa. Mun yi katutu, ko in ce mun yi kaka gida irin su federal government, mun shigo Abuja, muna kallon kawai federal muke kallo. Baya ga gwamnatin tarayya, ƙananan hukumomin nan an ce an ba su cin gashin kansu. To da farko, kafin maganar cin gashin kai, wai yaya kuɗaɗe suke ne a ƙananan hukumomi?
To yanzu a bara 2024, July 11, kotun koli ta ce duk kuɗaɗen ƙananan hukumomi a tura musu directly.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Har yau da daidai na zo nan ba a yi shi ba. Me dalili? Yanzu dai ƙananan hukumomi kowa ya san su guda nawa ne, 774 ne. Idan account ne, yau babban banki za ta iya buɗe musu account cikin awa 2 ko awa 3 inda buɗe account ne. In ma kuma tura kuɗin ne, wannan bai kamata ya ɗauke su fiye da kwana 1 ko kwana 2 ba, tun da yanzu komai electronic ake. Amma kaga an kasa, yau a haka, gobe a haka, jibi a haka. So akwai wani taro da muka yi, da muka kira shi ministan sarrafa kuɗi, Minister of Finance kenan, ya zo ya mana bayani, ya ce a yau ana wannan ne, ana wannan ne, mu dai ba mu gamsu ba. Kuma mun report ɗin mu mun sa shi a bayyane. Mun yi wannan taron ne tare da wani ƙungiya da muke aiki tare, sunanta Agora Policy, da mu ƙungiyar namu muka zauna muka wannan aikin. To akwai abubuwa da yawa gaskiya, kuma a faɗi gaskiya. Yau za ka iya tura wannan kuɗaɗen. Amma saboda wanda suka sa wa'innan ciyamomi na ƙananan hukumomin gwamnoni ne da ake tsoro, ni yanzu akwai jihohi guda biyu ma da suka ce ko an tura musu kuɗaɗensu sai yadda gwamna ya ce su yi tare. Akwai wata jiha, ina ganin na Anambra ne ma, wai kafin a tura kuɗin suka wani sabon doka na State Assembly, saboda su ne ke ma jiha da ƙananan hukumomi dokoki, cewa ai komai ma tare za su yi. So kaga matsalar da ake samu, wannan issue ɗin political control shine babban matsala.
Wato wani juya mutane da ake a siyasance.
Kware. Shi yasa ko jiya ina Arise ne ko Channels ne, na ce fa babban matsalar Najeriya fa INEC ne.
Nisa.
Kware, na gode. Dalili yanzu, INEC tana da dokanta. A dokanta akwai siyasa, akwai ƙaddama zaɓe, akwai abubuwa, amma akwai shafi na political party regulation. Abin da su political party ya kamata su yi da abin da ya kamata kar su yi. Wasu abubuwan da ya kamata kar su yi shine idan inda za su dinga samun kuɗaɗensu na yin siyasansu. Akwai regulation very clear cewa misali kai yanzu ba za ka iya ba da miliyan 10 ba as an individual, ya kamata a hukunta ka.
As kai ɗaya.
As an individual. Organization akwai abin da aka ƙayyada ba za ta iya badawa ba. Magana kuɗaɗe daga Turai ma sun haramta shi ga baki ɗaya. Amma yanzu idan ka yi amfani da yanar gizon ka kai Google, za ka ji ɗan siyasa ya ce maka ya kashe biliyan kaza kafin ya zama gwamna misali.
Kaza.
Daga ina ya samu? Aikin su ne, ba aikin 'yan sanda ba ne daidai. Aikin su ne.
Bayan gashi na ƙasashen waje mun ga suna tara musu mutane, sai a yi contributing, sai mu tara ma, sai ka zama gwamna.
Kuma is open.
Sannan kuma in kuɗin campaign ya ragu, ko na su Trump yanzu da ya ragu, an ce mata ga inda ya shiga.
Kwarai. Duk wanda ya ba da sisi ana gani.
Ana gani.
Yanda suka kashe ana gani. To shi sa ba su da wannan pressure na sai sun satan kuɗi su yi abubuwa biyu: na ɗaya cin zaɓe, na biyu maintaining political structure da matsalan kenan.
Inda shi sa ka ga duk wani 'yan majalisa suna yawo kawai ko ina, duk inda kuɗi yake sai sun yago shi, saboda suna so su wannan political structure ɗin na kullum ana zuba kuɗi.
Irin wannan Ginshiƙan a siyasanci.
Na kuɗi, wai ana zuba kuɗi saboda kullum ana, saboda ana tunanin zaɓe.
Zaɓe ne.
Kaga yanzu muna 2025, wai ana tunanin tun yaushe ana magana 27.
Tun bara ake magana 2027.
Ana ta ɗiban kuɗi, ɗiban kuɗi, ɗiban kuɗi. Duk da zai yiwu dai ba wai ba mu da hujja, amma sai ka ji a ce ai wannan ne saboda zaɓen kaza. A an ba da wannan kwangilan Lagos Ibadan Lagos highway Saboda zaɓe.
Hanyar highway ɗin.
Duk kullum zaka ga tunani ne. To kaga
Sai ga kuma biri ya kama da mutum ka cika kallon abu.
Kwarai. Ita kuma INEC a dokanta, ita fa ta ce kowane shekara 2 kowane party, jam'iyya, za ta karɓa audit report ɗinta kuma ta sa shi, ta bayyana shi ga jama'a. INEC yanzu shekara 10 sha kaza, ni ban sani ba, ni dai ban taɓa gani ba. Ni dai ba, kuma muna binciken nan kullum, ni ban taɓa ganin audit report, kai audit report na kanta INEC ɗin ma kanta ba ta ma publishing ba, Balle na party.
Kanta bari.
Saboda
Ni ma a jaridance ban taɓa gani ba.
To kuma audit report ya kamata ya nuna wannan jam'iyya ta karɓa biliyan kaza, ta amfani da kaza, ga abin da suka yi, yadda kai san yadda ake a Amurka.
A US.
Wa wannan kaza ta yi kaza ta kaza. To saboda wannan failure ɗin da suka kasa, shi za ka ga 'yan siyasa sun damu ma 'yan gwamnati. Saboda in ka zauna, duk wani ɗan gwamnati zai ce maka wannan ɗan siyasa, wannan ɗan siyasa. Yanzu akwai wata ƙungiya ma, bana so in kira sunayensu, guda biyun nan, duk sun ɗauka aiki. Za ka ga ainihin wannan ƙungiyar gwamnatin, institution ɗin, in ka kalli ainihin aikinsu, mutane 100 za su yi irin aikin nan. Saboda yanzu akwai na'ura, akwai communication, akwai abubuwa, amma sai ka je ka ga wuri an ɗauki mutane 1000.
1000.
Saboda wani 'yan siyasa sun sa musu pressure, takunkumi cewa sai an ɗauka mutane aiki.
Matsin lamba ɗin nan.
A zo ba su da aiki yi, Ƙwarai.
Sauran da su zama redundant. Ba abin da suke.
Ba abin da suke yi.
Sai cin albashin kawai.
Banda kuma cin albashin, in ka tana maganar da muka yi, recurrent expenditure ɗinka kuma zai ƙaru.
Zai karu, kashe kuɗin wurin dole ya karu.
Zai ƙaru. So kuɗaɗen da za a kashe a asibiti da abubuwa zai ragu.
Yau da kullum. Zai tafi wurin wayanci.
So ka gane matsala a da nace ka INEC ne ke haifar mana duk wannan matsaloli.
Akwai matsala. An samu tangarɗa.
Zai ƙaru. So ana ta ɗaukar ma'aikata, ɗaukar ma'aikata, kuma yanzu ma wurin ɗaukar ma'aikatan, saboda 'yan siyasa ne, mutanen su suke sawa a 'yan manya wanda dama ba a training ɗinsu su yi aiki ba.
Ba haka ba.
So za ka ga nan sun saci kuɗi ne, kwanda kuka saci kuɗin, ku ce, "Eh malam, eh wane, ga miliyan 100 ko miliyan 200, je kai sana'a." A'a, wai sai kuma a je a ce wai sai an saka a CBN ko NNPC ko NUPRC ko PTDF, wai sai an saka a nan.
Eh, sai ka shiga.
Saboda halin da ka koya kana so ka koya ma yaranka. Kuma abin da ake yi kenan.
Abin kenan.
Kuma in ka kalla last list da aka kora yan CBN ɗin, ka kalla surname nan duk zaka ga ayan manya ne, kuma ya ce yan arewa. Zaka ga duk su ne. Kuma aiki a can ba za su yi ba. Kuma aka ce wai yanzu fa, ka ji fa, wai su tafi Lagos posting fa, wai sai yaro wai sai ya aji aiki namiji.
In an ce ka tafi Lagos.
Ka je Lagos.
Ba za ka Lagos ba.
Ba fa an ce Sambisa ba. Ba Lagos fa, shi saboda ya tashi.
Eh, aiki Lagos. Wanda dan talaka shi da murna zai tafi, yana gudu yana cewa ya ci gaba.
Kuma ka ba dan talaka zai kula da mutane kila fiye da 40 da wani aiki guda ɗaya.
A ƙarƙashin shi da aikinsa.
To shi ka ba wa'ina 'ya'yan siyasa, na ɗaya ba za su yi aikin ba. They are well educated, sun je makarantu masu kyau, amma ba za su yi aikin ba saboda ba training ɗin da za su yi aiki.
Da za su yi aiki.
Shi sa system ke shan wahala. To kaka ji da
To yanzu misali muka kalli wayannan kuɗaɗen na ƙananan hukumomi, mu kaddara cewa a sakan musu marar kuma a sakan musu kuɗaɗen. Wani irin canji za a gani a ƙasa a wurin a talaka, ga talaka?
Gaskiya, theoretically, abokance, za ka kama abin yana da kyau. Amma practically za a samu matsala. Mu mun yadda a tura.
Kamar wace
Idan jihohi ba accountability mechanism a ƙasa, ba wanda ke duba abin da gwamnati yi, Ba sa ido, waye zai duba abin wanda chairman zai yi na local government?
Ba sa ido.
Babu.
Babu, tun dama gwamna zai yi, to kuma shi ko ba mai samun ido.
To yanzu kana da misalin ce aljanu guda 36, za ka zo ka haifar da 774 ne. Gaskiya abin da zai faru kenan. Amma kuma a demokratance, a tsari, a theoretically ko ya kamata a ba kuɗaɗen su. So mun yadda a ba su kuɗaɗen su.
Wato a zahiri wani abu ne mai kyan gani, Amma a baɗini illa ne kenan, musamman ga arewacin mu.
Mai kyan gani. Gaskiya a baɗini illa ne, saboda musamman ka ba su, abin da za ka fara gani kawai chairman Ka san mutanenmu zai gina gida, ya ƙara gidaje, manyan motoci, zai ƙara mata, ya ƙara ya tara kamfani, shikenan burin kawai a umra sau biyu a shekara, ne Ba kamfani, ba wani, ba investment, shikenan.
Ga manyan motoci. Kadarori, wani kamfani. A kwashi iyali gaba ɗaya tafi wata ƙasa. Yawo. Ba komai. Dan da yawan ma ba za su yi kamfanin ba, bare wani ya karu.
Yawa, iyalinsu za su ƙara samun kuɗi, 'ya'yansu za su samu kuɗi, amma gaskiya al'umma za ka ga asibiti, makarantu da sauransu duk za ka ga gaskiya.
Me mafita?
Mafita, two things, abubuwa guda biyu. Na ɗaya, nakan ce zaɓe, yadda muke zaɓe, sai INEC ta miƙe fa abubuwa uku ma. INEC sai ta miƙe tsaye wurin zaɓe, yadda su ake zaɓe, su rage yadda kuɗaɗen almundahanu ke shiga siyasa, saboda wani pressure ya yi yawa. Na biyu, wannan na gama ma da ICPC da EFCC, dole su mai da ido, su rage federal presence ɗinsu, su mai da ido wurin ƙananan hukumomi.
Wato su dan kau da kai daga gwamnatin tarayya su dawo kan wayannan
Ba wai su kau da kai ba, su dai
su rage sa idan a su kama shi.
A in suka rage ma za a samu matsala. So they need more resources, ko kuɗaɗe ko mutane ko menene, su shiga nan tun ba ICPC ba, saboda ICPC yana ganin office ɗinsu da suke Najeriya ya fi na Na EFCC.
To ya za su? Na EFCC.
Sannan na biyu, don wannan abin da ga maka shine na uku, amma na biyu abin da ya kamata ka yanzu kafin shi, akwai wannan hukuma, Code of Conduct Bureau. Su ƙarfin su ma a constitution take baki ɗaya. Su abin da kawai za su yi ba mafi sauƙi ne. Misali, su je su design wani software, ba zai fi miliyan 5 ba duk tsadan shi. Duk wani public officer ya kamata ya sa kaddarorin shi a wannan software din. Yanzu ana yi manual ne, form. Ana yi ta form ne. Idan duk wani public officer ya sa kaddarorin shi a wannan, su suna da power cewa za su iya ba ICPC da EFCC access to wannan database din, saboda su suna da wannan power din.
Suna da shi.
To ina duk gidajen, ina mutum zai iya ɓoye su? Kaga zai wahala. To kaga in wannan, so za a rage wannan kuɗaɗen da ake sawa a siyasa, duk zai ragu.
Ba zai ɓoye
Kaji mafita kenan.
Mafita biya.
Na uku ko na huɗu? Na uku, sorry.
Na uku.
Is media, mu da kai.
Ne yan jarida.
Kwarai. Da civil society, dole mu dinga sa ido akan wannan abubuwan, cewa a dinga proactive disclosure, saboda yanzu wannan toharinsu da muke yi, ba sa so a ce ina ka samu wannan, ina ka samu wannan. Sai mu rage, ba so.
Ba sa so.
Shi sa zaka suna fidda kuɗin. Kuma in ka kalla, fidda kuɗi ya fi illa gara abu kuɗi a ƙasa.
A ƙasa.
So mu dinga toharin su cewa wannan su dinga proactive disclosure. Yanzu idan yadda nakan ce a ce ka cire password a wayanka, kaga ba akwai abubuwan da yawa da ba ka yi da wayan To shikenan, sai Dole ka haƙura.
Da ba za ka yi ba. Za ka haƙura dole.
To muka ce proactive disclosure dole ne, kaga dole wasu abubuwa su haƙura.
Ako game yaran ka suke gaba suke da waya, dole ba za ka yi wasu abubuwa ba.
Kwarai. To idan muka ce proactive disclosure dole ne, kuɗaɗen da kuke kashewa, in ma a salary ne, in ma a motoci ne, kwangiloli, wa aka ba kwangila, a nawa aka ba da kwangilan, nawa aka kashe da sauran, zaka ga abubuwa za su ragu.
Za su ragu.
A yanzu dai in the short term, wani abubuwa ne ya kamata a yi kafin mutane su ƙara ganiya su cewa wa'innan mutanen fa ba taimakon mutane suke yi ba, suna taimakon kansu ne da iyalinsu, wayansu wasu ma wanda
Wasu ma iyalin ma ba lallai su mora abin da kyau ba.
Kwarai. To kawai kansu suke ma kansu, kuma shi kenan. Gaskiya shine magana.
In muka kalli yadda ake zirarar da kuɗa, sai shiga su fita, almundahanan duka da muke magana, ta yaya za a amfani da wasu irin kaman ƙungiyoyi wajen bin ka'idoji, ko kuma wasu hukumomi kamar irin su misali TSA ɗin nan da ake magana, irin su IPSAS ne ko ake ce musu?
IPPIS.
IPSAS ne ko banne da akwai IFMIS ma ko IFMIS.
IFMIS.
To duka wa'annan su wai wani irin ayyuka ne ma suka fi ne, yaya kuma za a amfani da su wajen daƙile irin wannan, ko da su a ciki?
A'a, suna da amfani da wannan abubuwan, saboda suna abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya is more about sorry, na ɗaya kan efficiency ne. Yanzu kaga kamar da can can da idan za a ke mu banki, sai mun je banki, mun bi layin Union Bank, iyayenmu, ka je ka ba da tala, ka dawo bayan awa 2.
Awa kaza.
Yanzu kuma kaga zaka iya tura miliyan 100 maka.
Digitally.
To kaga ya promote efficiency.
Efficiency.
So duk wannan platform Ingancin aiki, duk wannan platforms din suna promoting efficiency, amma akwai wani abubuwa kuma da yake da mutane ba su gane ba.
Ingancin aiki.
Yana rage corruption, saboda yanzu ka san nawa kake fiddawa, kuma electronic ne. Ka san nawa kake fiddawa kowane wata, ba da duk wani harkan ghost worker da sauransu ba.
Shi sa mukan ce idan duk wani jiha da kaga ta ƙi yin e-procurement, saboda satan da za a yi ne, din in e-procurement ne zai bayyana ai.
Tunda dole za a amfani da kuɗin a ga digitally gashi na ya tafi.
Za a gani. Balle yanzu ma da akwai abin da ake cewa blockchain technology.
Blockchain technology.
Idan ka kawo blockchain ka sata e-procurement, satan kuɗi ta procurement wani 80% ne sai ya dawo near zero, near zero ko 10% da tunda dole dai a bada da room for wasu abubuwa.
Ba zai
To kaga irin amfanin ta kenan, akwai efficiency, akwai reduction of corruption. To amma matsalar mu ba shine nan ba. Na assuming duk kayan wannan abubuwan, amma kuma ba wanda ya duba cewa wai ana siyan wannan cup ɗin misali a miliyan 100. Ai na matsalar take inflation of contract.
Contracts.
Eh, shi sa in kaga duba zaka ga yanzu per kilo ba wanda ya san nawa ne per kilometer. An sa Minister of Works a gaba, yan Arise.
Yan Arise.
Nawa ne per kilometer?
Hirarsu da Rufai.
Yes, Rufai Hussaini. Ai ya sa shi a gaba, nawa ne per kilometer?
Sai ya faɗi, shi kuma ya dage ba zai faɗa ba.
Ya yi kwana kwana, ya yi kwana, ya ce to ba ni estimate, ko baka san nawa ba ne.
Estimate.
Ya ƙara kwana kwana, ya ƙara kwana. Bayan ko a ina an san nawa ne per kilometer, ko da estimate ne.
Ko estimate.
In nan ma shi, yes, in nan ma shi area ne an sani.
Kiyasin ne. Ne tudu ne, kwari.
Engineering cost ne, ai akwai engineering cost.
Kwarai kuwa.
Eh, akwai engineering cost, abun ba Kwarai.
Ko lambu kwa za ka yi. Bare
Ya gama kwana saboda a nan ne So an bi tsarin e-procurement ɗin, wai misali ma a ce amma an bi procurement process, duk da ba abu ba.
matsalar take kenan. Ba waya.
So ko da an bi, kaga cost ɗin yanzu ya tona actually nawa ne, in ma 1 billion ne, kuma kila 300 million ne, an sa 1 billion, an san me za a yi da 700 million. To kaje inda abin yake. So za ka iya bin tsarin procurement procedure, abu e-procurement abu kawai, amma idan ba abu pricing template ba da comparison da due diligence ba zai aiki ba.
Ba zai aiki. Akwai matsala ɗaya da nake kallo na lokacin da ba na ƙasar na aka introducing maganan POS. Amma ni ana cewa POS sai naga kowa yana ganin shi a matsayin ci gaba, nan da nan ka ciri kuɗi, nan da nan ka shigar. Amma ni ban sani ba ko ni ne na kalle shi ba daidai ba. Anya ba irin wannan kuma ba zai kawo mana maganar da muke na cewa halatta kuɗin haram ba? Saboda yanzu misali na zo da miliyan 100 ko miliyan 10, na ɗauka na bada, an zuba min account na. Ni na bada cash ne, ba a san daga inda na bullo ba, na yi gaba abina. Ba matsala a wannan abun POS ɗin? Ni ina kallon shi wani iri har yanzu gaskiya.
Oh, matsala ne amma ba matsala ba ne. Kai kana kallon shi as basic money laundering.
To ya ba.
Mu matsalar mu nan Najeriya yanzu, kaga yau wannan misalin da ka bada a Amurka haka ne. Saboda su yawancin money laundering issues ɗinsu and drugs ne.
And drugs.
And drugs ne.
Kamar yadda muke da kidnapping misali a nan, ka karɓa kuɗi ka je ka sa a
Yawa. And drugs, and kidnapping, and all those organized crime by private individuals.
Su ne.
Mu namu organized crime ɗin 'yan gwamnati ne da 'yan siyasa.
Su suka fi kenan.
Yawa, so
Mu wato a ƙananan matakai, ba kasafai bane kamar na manya.
Ba yawa. So bambancin kenan. So wannan, yes, haka ne ga 'yan drugs, 'yan kaza, 'yan ƙanana ƙananan nan.
To nan su kawai ƙaramin mu ɗauke su ne ƙaramin alhakin.
Kwarai, gaskiya su ne. Amma mu a nan
Sawun giwa na raƙumi.
Wani ɗan drug ne zai fita maka da biliyan 100?
Bai isa ba.
To sai ɗan gwamnati ko ɗan siyasa.
Na gane.
Eh, so shi ne bambancin ke.
Eh, to dama da suka yi magana akan irin ƙarin farashi, yanda ake ɗan shigar da abin nan ɗin. Ya magana haɗin kai tsakanin hukumomin aiki, misali su EFCC, ICPC, CBN ɗin kansu, BPP, CAC, duka yanda za su taru su tabbatar cewa irin wayannan almundahanan sun daƙile ta a tare, ba tare da tunanin ni aiki na nake, ba ruwana da na wancan, wancan aikin shi yake. Akwai a binciken ku kuna gano suna aiki tare ko kowa na abin da ya ga dama ne gaban kanshi?
Akwai mechanisms guda biyu. Ɗaya a office ɗin Attorney General of the Federation. Sannan na biyu akwai wanda ake ce mata TUGA, Technical Unit on Governance and Anti-Corruption Reforms. So su ya kamata su dinga coordinating wannan abubuwa. Saboda za ka ga step guda uku ne. Ni nakan ce kuma ni na ƙirƙiro wannan, akwai enabler.
Enabler.
Enabler INEC ne, political party finance shine enabler of public sector corruption ɗinmu, the major. Sannan akwai preventive mechanism. Na kaga preventive ɗin nan akwai babban banki, Central Bank of Nigeria. Dalilin Central Bank of Nigeria saboda bankuna, deposit money banks da BDCs. Na biyu kenan. Akwai Bureau of Public Procurement, sorry.
BPP kenan.
BPP.
Saboda za ka ga duk yawancin kuɗaɗen procurement ne. To amma kuma a procurement akwai federal, akwai state. So you have to come down. Ka gane, akwai federal, akwai na state. Sannan the third preventive mechanism is Code of Conduct Bureau. Ba a san wannan ƙungiyar ba da ƙarfinsu da suke. Kaga kuma babu wata hukuma fa a Najeriya, ina gani, da wai aka bata power as an institution, wai kuma aka bata kotunta to prosecute that thing. Suna da Code of Conduct Bureau, suna da Code of Conduct Tribunal. So all they need, kawai su duba form ɗinka, su ga bai daidai da income ɗinka ba, kawai sai su harba ka tribunal. Straightforward. Kuma wani abubuwa constitution fa, ba wai majalisa ne ta yi dokansa, constitution ne ta yi creating ɗinsu. So magana ma amendment ma Zai maka Ba ƙaramin wahala.
Bai taso ba. Zai wahala.
Su suna da ƙarfi.
Idan yana cikin doka.
Amma yanzu in ka je ka duba datan su yanzu, tun 1999 da aka yi, mutane da aka hukunta.
To nawa aka hukunta?
Ai ba tsamani ya kai 10 ba ko 20. Bai tsamani. Yanzu ne ma suka samu wani chairman, ina ya shi ya san abin da yake yi, ya fara kawo tsare-tsare da yadda zai canza wani abubuwa. Amma tun 1999 har yanzu, mana wani two siyasa cases da aka yi da wani shugaban kasa na yanzu lokacin, kuma da ina ganin Senate President na Bukola Saraki, aka siyasa da abin kai ba wani abu da ita ba.
Wow. To yanzu misali in ka kalli ita rawar da INEC take takawa. Ɗaya daga cikin abin da ke damun 'yan ƙasar nan shine maganar siyasa ta kuɗi. Da suka ɗan taɓa maganar, zan so ɗan mu kamar clarification again. Wannan maganar siyasar kuɗin, ya kamata mu yi ne? Saboda in ba kamar da kace ne, in ba ka da kuɗin ma ba ma maganar takarar, sannan in kai takarar kuma kuɗin da ka kashe ne ma kake sai sun dawo. Akwai abin da INEC za ta iya yi akan wannan?
Wallahi akwai abin da za ta yi, kuma cikin sauƙi.
Kamar me?
Yanzu idan ka, ni ba na ina kallo ba ne, amma akwai wannan yani tunda kai dan Amurka ne, bari yanzu misali da Amurka. Akwai America's Got Talent.
Got Talent, yeah. Na san shirin.
Yawa. Ana kallon wannan show din. Idan ka kalla show ɗin nan, za ka ga millions of people.
Millions, ƙwarai kuwa.
Millions.
Across the country. Worldwide ma za a ce.
Thank you. Sun yi online voting cikin awowi. Baka taba jin korafi
A ce wani ya ce an cuce shi ba.
An cuce shi.
That's a good example. Misali ne mai kyau wannan, yes. Ba za ka taba ji ba.
Ba za ka taba ji.
Ai na jin ko wannan ko wanda ake a Africa, wanda suke a South Africa. Ai ina kyautata zaton Big Brother Africa nan da ake. Ai ko shi ban taba jin ana complain wani ya ce na an cuce ni ba.
Kaga an yi transparency, akwai integrity of the process, Akwai integrity, kuma wanda ya ci talent ɗin goma menene shi ya ci.
A bayyane, akwai kima. Shi ya ci kuma ya yadda shi ya ci, wanda suka faɗi sun yadda sun faɗi.
Ba an zauna lafiya ba.
An zauna lafiya.
To idan kuma ni na san wannan technology da because ma into tech, duk iyanta a je ma an yi cuwa-cuwa, an kwangila, ba za ka kashe miliyan 100 ba. In ma ka kashe miliyan 100
Ka haɗa wannan kimiyyar wa.
Wannan kimiyya. Na san abin da 'yan siyasa za su ce, a za a yi hacking, za a yi kaza kaza. Ka san me nake ce musu? To yanzu kai ga wayanka nan, ga nawa nan, yau CBN data, an yi transaction ya fi biliyan 10 in a day.
Kwarai kuwa.
Percentage nawa ne ake samu na fraud?
Na fraud.
A je 3%, 5% is negligible.
Kaɗan ne.
In ma 10% ne, is negligible, saboda result da za a samu.
90% ya fito.
Ya fito.
90.
Yanzu a ce yau ba online transaction ɗin ga baki ɗaya, abubuwa nawa za su rushe?
Kamar wato in na fahimce ka, kamar a ce ne wanda ba shi da lafiya ya je asibiti, an ba shi magani, amma maganin an ce masa yana da side effect, abin da zai iya taɓa lafiyar shi kuma, amma kuma sai ya zama cewa zai magance masa wannan ciwon 70%, sai ya ce ba zai sha magani ba.
Zai ciwon kai. To, kuma duk a wani research, 5%, 3% is negligible. So in yau ana samun fraud of 5% a online transaction, idan ka ga abubuwa take haifawa da the ease of business, da transfer, da abubuwa, da communication, ai ba za ka ce ba. Yau ana hacking mutane, ana hacking wayoyin mutane, ana 419, daga an hacking ɗinsu, amma yau za a ce a ce Da sauransu.
Amma bai hana ai waya ba a riƙe ta. Eh, bai kamata mu gama wannan hira ba mai magana akan tafiyar da kuɗaɗe, tafiyar da kuɗin, me za a hukumomin gwamnati ba. Ko la hirar da na yi ta baya kwanan nan, mako da ya wuce, da minista na information, na tambaye shi maganar rage kuɗaɗen da ake tafiyar da gwamnati, wanda za ka ga idan gwamna ya zo gari ko shugaban ƙasa ko minista, idan ka ga tawagar da take bin shi da kuɗaɗen da ake kashewa. Kuna wani ba kai?
Muna yi.
Ko bincike ko na abu?
Muna yi, muna yi. Kuma akwai wani interview na zan turo maka about ya muka kiran shi efficiency index. Ai matsalar Najeriya, ba mu ce ba almundahanu ba, ana yi sosai, amma babban matsalar mu, abin da ka faɗa ne, waste ne.
Barna.
Ɓanna kawai na fitan Babu.
ba gaira ba dalili.
Gwamna zai moving from point A to B. Yanzu misali, ban san wani state zan yi ba, kafin ya zo nan.
Misali Kaduna zuwa Abuja misali.
Kaduna zuwa Abuja.
Ko Kano zuwa Kaduna.
Motocin da ke bin shi a baya da wannan 1000 naira per liter, kuma wannan jifa-jifan za ka ga suna shan lita 100 ko lita 80.
Kwarai kuwa.
A je ma da lita 50 za su yi amfani da guda 10 a 1000 naira per liter.
Ai ban tsammanin ma guda 10 kawai za su biyo shi ba.
A makayyada A bata a 10 da ambulance da sauransu.
Bata a 10.
Movement ɗaya fa miliyan 5 kenan akan mai kar.
A zuwa.
A zuwa.
Kafin a kuma koma.
Za su yi magana abinci, za a biya estako da Na mutane, wurin kwana, za a kashe kuɗi, za a siyasa.
wurin kwana.
Yanzu ka ce ka je nan ka bara ka ɗauka miliyan 5 ka zuba a primary school.
Jar ƙasa primary school da na fara.
Ai wannan Kwarai.
Sai an kalle ta ta ko ina.
5 million da nace maka na mai kawai.
Gaskiya ne.
Wannan mai sunan shi, Dan Bello. Ai na ga wani bidiyon shi yanda ya je kashe ko 2 million ko 3 million.
Bello Habib. Miliyan 3 da wani abu haka za ka ga wani ma kasa da haka eh.
A school. An ga bambanci. So 5 million. To abin da muke magana, magana efficiency, Kaduna to Abuja akwai train. Nawa za ka kashe in ka using train? Kana da motoci nan da za su ɗauke ka su kai su aje ka kai duk abin da za ka yi. Ana magana efficiency, yanzu akwai meetings ɗin da bai kamata ma ka yi su ma online ba.
Yau a motar haya na dawo gari. Nawa ne? Sai na duba na ga cewa okay, man da zan saka na kaza. To in na dan biyo motar haya, baki na alaikum, na zo office. Kuma sai na kalla in ga to tunda ba wasu zirga-zirga zan yi ba in na shigo har in koma. Saboda haka sai na ga cewa in na shigo da motar ma ni ne ban kuɗi na aljihu ne. To kenan da haka kuwa gwamnatin ake tunani ko ya?
Su A su za su iya cewa su gwamnoni ne, akwai security risk, akwai kaza, ba za su yi haka.
Eh, amma su tawagar tasu.
Eh, amma yanzu ka kamar yanzu wai suna Dubai ne, suna wani city conference ko menene.
City conference, sai a kwasa a tafi.
Minista zai tafi.
Da nashi.
Hotunan da na gani har da 'ya'yan shi an ba su tag ɗin gwamnati. Gwamna ya tafi da mutanen shi wanda ba 'yan gwamnati ba sun tafi. Kai yanzu ticket nawa ne? Su ce maka kuma akwai za su ce maka ba za su shiga economy ba, ba za su shiga ba.
Sai first class.
Sai first class, ba sa shiga business. Kuma da 'ya'yansu guda nan. So duk wannan waste din, ai sa na ce ma maganar waste ne da inefficiency ma, ba ma wai corruption ba.
Ya za mu toshe shi?
Wallahi toshe shi wani wannan magana babban magana ne. Yadda nake ce maka, kowa mu from civil society mu dinga tona abubuwan da waste. Kuma inda aka je yanar gizon mu, duk wannan data din na nan. Kamar wani data da zan baka yanzu, National Assembly sun je sun, me ake ce ma wani abin, probe committee.
Committee, okay.
Yawwa, yanzu tsakanin 1900 da 1999 zuwa yau, a database ɗinmu akwai probe sun fi guda 400 related to grand corruption, ba ƙanana ba.
Grand corruption.
Grand corruption. Ka san guda nawa aka gama zuwa yau? Ko ɗaya.
A cikin guda huɗu da wani abu?
400 da wani
Wow. Ko ɗaya ba a gama ba?
Ko ɗaya.
To me yake faruwa?
RNG ne.
Tsari.
Tsari. A an kace tsari, ai
Tsari yana da shi positive ne.
Yawwa, yana da hikima.
Eh, kwana ce wannan.
Kwana ne. A kira a'a shugaban NNPC, a an ce an sace mai kaza kaza, ka zo kai mana bayani a bidiyo na kwana ɗaya, sai a zo a zauna a daga baya. Report.
Bayan magana sai ka ji shiru.
Mu ba mu ce an yi sata ba, a ba mu report mu gani, saboda mu 'yan ƙasa ne. Ba to irin wannan da yake grand ne, ba ƙanana ba, muna da shi a database ɗinmu sun fi guda 400, kuma kullum muna updating ɗin shi. To kaga irin wani abubuwa. So amma back to magana efficiency da ake magana, shi sa ai wannan recurrent ɗin, shi sa kullum babu kuɗin asibiti da makarantu, saboda ba a so a rage waste, ɓanna, ba a so a rage. Kuma ni abin da ke bani mamaki, wani abubuwan ba wai suna da wahala bane, tunda shi Dan Bello ya nuna mana cewa what 3 million zai iya
Zai iya yi. Ya zo nan wannan kujerar da kake zaune shine Bakona na farko a cikin Mabuɗi.
To ka gani. To yanzu inda za a kashe ma kowane primary school miliyan 5 a infrastructure, at least ɗan kwangila ma ya riba.
In ka ce biliyan 1 nan, guda nawa za a gyara misali?
Thank you. Sannan kuma training ɗin malamai shi ma is very important, ya kamata, yana da amfani. A training ɗinsu da su shi ma ka sa mai 15 million, nawa ne? Amma kaga ba za su iya ba.
Ba wannan ba ne.
Amma kuma sai kaga a siyasance an kashe kuɗin nan ya fi haka. Yanzu hukumar EFCC, misali gwamnan Delta, ai ana tuhuman shi da 1.3 trillion ya kashe a siyasa.
Ya kashe.
Kuma je ka ga primary schools ɗin da asibitocin Delta.
Da ake.
Yanzu wani asibiti kai yawa, ni ina son lissafi da ƙasan da ka zauna a Amurka.
Yawa yi.
Akwai wani asibiti a California na $50 million. In ka ga asibitin, in ka ga asibitin za ka ce za a kirkira mutum a wurin, amma sai ka ji an kashe shi waya siyasa nan.
Eh, haka.
An bindige shi a siyasa. In kuma ka lura yanzu da last siyasa na ɗaya wanda ya wuce nan da wanda kafin shi, shi ma yanzu me ake delegates, me ake ba su? Dala ake ba su.
Yala.
Saboda naira ta yi yawa, sai a canza.
Naira ta
Yanzu wai da dala ake bayarwa. To kaga duk wannan matsalolin, so gaskiya abin yi abubuwa ne da yawa. Na ɗaya, yadda ka ce, mu civil society mun sai mun ci gaba da ayyukanmu. Na biyu, yan jarida, abubuwan da kuke yi yana da kyau, mutane su waye.
Yan jarida da kai magana.
Har in ana kallon wa'innan mutanen ana sha'awansu, ba za a samu ci gaba ba. So kaga irin wannan mabuɗin da kake yi shine zai wayar da mutane wai don an ba mutum wani appointment na gwamnati ba abin sha'awa bane, ya kamata abin kyama ne.
Mabuɗi,
Saboda zaka ga ba abin da zai yi, kawai ya fara ƙara motoci, ya ƙara, ya fara ƙiba, aure aure, shine kawai.
Aure aure, gidaje.
So me sai ka ga, to me abin sha'awa wannan abubuwan da gidaje da motoci, me abin sha'awa wani gidaje Yana maka barazana da kuɗinka.
Babu. Ya shiga social media yana maka barazana. da kuɗinka.
To kaga aka daina sha'awar su, ana kyaman su, mu ba mu ci a zage su ba, tunda bayi da kyau, amma dai ana kyaman su, su za su ji cewa wannan abu ba abin alfahari ba.
Kuma su kansu ƴaƴayensu za su taso za su kyamaci su kansu abin, saboda za su ga cewa, oh, ashe baba da yake ta fankaman nan, ashe ba abin kirki bane.
Kwarai. Ai ni in ga maka abin ma da duk surutu na, sati 3 da ya wuce, lokacin na yi launch wasu littattafai na, akwai daughter na, sai ta ce min tana da exam the following day. Sai na ce, "A me kika karanta?" Ita ta gaji da karatu, wai gwamnati take so ta zama.
Kin ka gani ko? To pointin kenan, saboda ai ana tana to wata lokaci ga inda labari yake.
To ai dai abin
Eh, haka suke faɗa yara, kwarai kuwa.
Kuma matsalar sai na ga, ah, to wani bata ɗauka example da ni ba ne, to me ta gani?
Saboda yawa, saboda wa'ancan abubuwan da ake kallo kullum a misali na gari ne. Wanda kamar kai ne ka waye gari a wata ƙasa da ba ƙabilar ka ba, sai ka ga kowa da coat, za ka ga wannan shi ɗanka ai zai ga wannan ne normal.
Gaskiya ne.
Kai kuma da kake ta sa dogon rigar nan, zai ga kai ne bambara kai. Sun sha tambaya ta yara na, akwai biyu da na haifa, ya ce, "Abba, kai kana ta sa dogon rigar nan?" In sai in ta nake so, saboda yana ga ita ce al'adar ka, kai kuma shi ba al'adar sa ba.
Eh, na
To abin da yaran mu suke kallo kenan. Da gaske ne, kamar yadda kace, ina son wannan pointin da ka kawo cewa idan aka ci gaba da magana har ta kai ga cewa mutane suna kyamar me suke yi ko wa'annan mutanen, to ina ga abin zai sauki.
Eh, shine zai sauki.
To ga guntayen tambayoyi. Ya kamata cikin matsalolin da muka tattauna, kana ga ya kamata a ce Najeriya a hana cinikayyar gidaje da filaye da kuɗi in ya wuce wani adadi, kamar a ce in ya wuce miliyan 5 ko 10 ba za ka yi su da cash ba, kowa sai an ga ta inda ya shiga ya fita?
Already akwai ma wannan doka. Akwai su da yawa.
To, ba a bi ne?
Amma matsalolin Najeriya, ya haƙuri da ni.
Eh, ai su muke tattauna.
An cika, ban san da zan faɗa ba, surface dressing. Za a ga matsala.
Kwaskwarima.
Eh, kwaskwarima. Kamar yanzu yadda kace a sa doka a hana. Ai in kana so kai maganin abu, kamar baka da lafiya ne misali, mutum bai da lafiya, sorry, ka je asibiti, ka ce kana ciwon kai, ai ba wai Panadol kawai za a baka ba. Me ya jawo ciwon kai? Likita zai ce maka baka yi bacci ba ne, o kana da high blood pressure ne, ko baka ka sha wani abu ne,
Symptom ya. Ko stress ne, ko wane duk irin wannan abubuwa.
Saboda yana son ya san meye source ɗin da ya Tushen.
Tushen.
Wadai tushen. To yanzu ka zo ka sa doka kakka sai gida na miliyan 100 and above misali. Kawai ina so in sai na 150 million wanda aka sa doka. Shi wannan ɗazu da ne maka wannan diagram ɗin, regulators ɗin nan su za a ba cin hanci su kau da ido. So why not ka nemi ainihin tushen me ke jawo wai mutum ya je ya ce zai sai gidan wani kaza?
Na wannan.
Shi ne yawa.
Ainihi na kawo maka matsalar INEC saboda siyasar mu. Na ce maka maganar procurement, aka toshe wannan.
Yannan.
Yanzu kai e-procurement, mun yi magana INEC, na ce kai yadda America Got Talent.
Yanzu Got Talent suke.
Yanzu kai America Got Talent, kai yanzu zaka iya takara fa.
Kwarai kuwa.
Baka kuma da ko sisi.
Kwarai kuwa.
Campaign kawai zaka yi fa.
Kwarai kuwa.
Campaign kawai zaka yi, wanda ke son kai zaɓe ko wanda bai ke son mun gani a America Got Talent ne.
Kwarai kuwa.
Kaga su gwamnati, kaga ka rage kuɗin campaign, an rage kuɗin security da ake kashewa, ka rage ita kanta kuɗin wannan ballot paper ɗin da kullum ake printing, ka rage abubuwa da yawa da yawa an rage su, kuma ka promote integrity ɗin electoral system ɗin, saboda yanda ka ce ba wanda ya taɓa korafi fa ba, amma saboda ka san ko ka ci ne ko baka ci, zaɓe ne aka yi, shikenan.
Integrity.
Amma ba za su yi ba. Insecurity ne, na electronic security ne, a kashe kuɗi a rufe, ka gane? To shi ne abubuwan da ya kamata duk a dinga yi.
A Tattoshe.
A dinga tattoshiya. So aka toshe wani magana a sa doka a kaka je sai gida kaza.
Bata ma taso ba.
Bata taso ba. Yes.
Tun misali kamar da kake maganar kashe kuɗin gwamnati, wani abu da zan so in ba da misali da shi, ko in ce in yi magana in ji me zaka ce. Lokacin da za a ba mu takardu a Amurka na matsayin cewa mu 'yan ƙasa ne, wanda ya zo ya bani tawa takardar tsohon gwamna ne na Virginia, sannan kuma a lokacin sanata ne, don na ga har yanzu ai bai sauka ba. Sannan da Hillary Clinton ta ci shugaban ƙasa, shine zai zama mataimakin ta, Tim Kaine kenan. Amma da ya zo wurin a matsayin shi na sanata, hana ƙarya na gan shi da driver. Na biyu na gan shi da press secretary ɗin shi. Sai wa? Sai orderly guda ɗaya da na gani. Ka ji gaba ɗaya ba su wuce su uku ba. Sannan a mota, ita wannan press secretary ɗin ta zo da motar ta daban ne, tata, ba ta gwamnati ba. Shi kuma daga shi sai driver sai orderly shi a motar. Muka yi hotuna, har yanzu na da hotuna yadda har da yara na da sauransu. Sai na fara tunanin, to menene yake faruwa? Su America me suka yi suka datsa cewa shi sanatan ba shi ma da wannan damar da zai samu a bi shi? Don na tabbatar aka ce yau ga shugaban majalisa ko mataimakin shugaban majalisa ko wani minority leader, zaka ga convoy guda zai zo wannan kuma taro na rantsar da mutanen da suka zama 'yan ƙasa. Me wani hikima Turawa suka bi?
Yawa, wannan yanzu ka kawo yadda nake so tushen problem nan. Na yanzu wannan cultural issue ne.
Kamar ɗabi'a.
Ɗabi'a, ɗabi'unmu ne. Yanzu shi ɗan gwamnati yana samun wani matsayi, minista, SA, whatever. Culture ɗinmu bai hana ba kyaman ya nuna cewa inda ya samu kuɗin nan ba sai ya yi bayani. Culture.
Ba ya yi.
Da 1960s, 70s, duk wanda ya je ya aikin gwamnati ya dawo, ya kai ma mahaifin shi abin da ya san ba salarin shi ba, sai ya tambaye shi ina ka samu. Malamin shi sai ya tambaye shi. Pastor ɗin shi sai ya tambaye shi, ko reverend ɗin shi. Mai anguwa sai ya tambaye shi, ko bai tambaya ba zai ga wani
Kallon ma, kallon ma da ake maka.
Kallon. So cultural issues ɗin ne matsala. To yanzu kuma mu shine abubuwan da suka lalace kenan. Yanzu kai in ka ɗauka lissafi, duk 'yan gwamnatin da ka sani sun yi aiki, let's say from 60 to 70 har maybe late 70s. Ka lura ka gani, ko wanda suka ci kuɗin nan an yi, ba wai ba a yi corruption ba ne, an yi shi, amma za ka ga ba su je wai an ba su sarauta ba, an ba su limanci ba, ko wani matsayi a cikin al'umma, saboda culture ɗin lokacin za ka ga tana kyaman wani abubuwa.
Kaza. a cikin al'umma. Wannan abubuwan.
Kuma a lokacin za ka lura, misali na musulmai, ilimin addini bai wannan zurfin da ake yanzu ba.
Kamar yanzu ba.
Yanzu ba. A lokacin wannan basics ɗin, kakai sata, kakai ƙarya, kakai sata, kakai caca, Rashin gaskiya, su ne maganganun.
Rashin gaskiya. Ko zambatan mutane.
Yawwa. Kuma su ne tushen actual values. To yanzu mun yi Ga ilimin.
Ga ilimin yanzu kuma. Tari tari.
Ai kowa yanzu ana hadda, ana wannan wannan, amma za ka ga wani Ɗabi'un ba wai ba a san su ba, an shafe su.
Duka. Amma ɗabi'u.
So wannan zurfin ilimin da ake nema ya zo ya shafe wannan ɗabi'un, ya danne su. Shi sa yanzu za ka ga da a ce maka mahaifanmu misali wai ya je ya yi kaza, Za ka iya rantsuwa ka ce ƙarya ne.
Iyayenmu. Za ka ce ƙarya ne.
To amma yanzu za ka lura manyan mu har malaman mu, za ka iya ƙirga wanda za ka gansa a ofishin 'yan gwamnati. Wai ya zama ana maganan ƙungiyoyi suke sa 'yan gwamnati.
'Yan gwamnati.
Suke da interest a nan. Ana siyasa da su, ana meeting da su. Kaga ai shi sa Kuma su ne ya kamata su dinga promoting wannan cultural issues din, saboda magana addini ne da abubuwan da su ya kamata ana ji.
An sa matsala.
To a yanzu kamar da misali muna yara, akwai malamin da wallahi ba za ka taɓa ganin shi kai sarki ba ka gan shi a gwamnati
A gwamnati, gaskiya abun kunya ne a lokacin baya.
Wallahi ba ka gan shi ba. Ba ka gan shi ba.
Abun kunya ne a lokacin baya gaskiya.
In dai ba wai taro ba ko wani abu ya kai shi. Amma yanzu
Yawanci ma tare za ga a wani wuri aka haɗo gwamna, an kira shi, an kira sarki. Royal father of the day, guest of the wane ne ya zo, shikenan.
Shikenan. To amma yanzu kaga zaka ga wai an yi taron, an yi a Kaduna ai taro, kaga gwamna, ga malamai, ga 'yan siyasa, ga wannan, ga sarakuna.
Sarakuna, duka.
To wa zai ma wani faɗa?
Babu.
So kaga matsalar da aka samu. So wannan values din kuma abin da kuke yi fa ba karama abu kuke fa wannan maudu'in.
Masha Allah.
Saboda yaran mu yanzu ba su san values ɗin saboda ba su gani ba.
Ba su gani ba.
Yanzu mu za su yi koyi da mu. Mu mun gani amma ba mu koyar ba. Sai muka lallace. Mu mun gani, ai mun ga abin da iyayen mu suka yi.
Amma ba mu nuna mu yan baya ba.
Saboda akwai wani example da kullum nakan yawan bayarwa, ba kuma zan kira sunan mutumin ba, saboda babban mutum ne, ya yi gwamna, ya yi minista. One day sai naga da shi da ɗan shi an sa su a kurkuku.
Tare.
Examples guda biyu tare.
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 Akwai matsala.
Ba ƙarami ba. Ne tunanin a wani condition zai sa da ni dai da mahaifina wai mu zauna mai maganan deal, mu ci wani kuɗi mu Har a kama mu a samu abin mu ya ma mun ciwo ne.
a gidan Har a kama mu tare.
Saboda su na mutanen kamar duk tsaran mahaifan mu ne haka dai, da all born in the 30s, 40s haka.
dama. Ka ku akwai matsala.
Ni tunani na ce kai, arewa fa Akwai gyara.
Babba. Akwai gyara. Shi yasa muka ce mu mabuɗi, mu buɗe duk wannan kofofin, mu ga cewa ta ina za mu rufe su, wanda suka zama an buɗe su ba daidai ba, wanda kuma ba buɗe su mu buɗe na gaske.
Gaskiya. To kaga yanzu yan next generation din, saboda abubuwa ma na canji a yanzu, irin muna hira da yaran mu da sauransu, amma kai tunani, misali, ya haƙuri ina misali da kai.
Ba komai.
Ina wai kai da mahaifinka za ku zauna wai ku tsara yadda za a munda hannu?
To wai ka ma yi laifi a gida, an je an zane ka a waje, ba ka iya zuwa ka ce masa ga laifin da kai, sai ya kara maka duka.
Kwarai. A lokacin kuma wani ma zai hukunta ka a zauna lafiya.
Kwarai. Kuma ba ma ka zo gida ka faɗa ba, saboda ka san in ka faɗan ma ya fi zama maka matsala.
So ni wannan examples ɗin guda biyu ya mun ciwo.
Misalai ne masu kyau. Yeah. Amma misalai ne masu ya kamata a kalla.
Misalai ne. Wai da uba da ɗa su zauna su yi deal tare a arewa.
Gaskiya, akwai matsala, akwai matsala.
Ba da wannan abin bai faru a 70s ba, bai faru a 60s ba, ko da uba Ba baya ciki.
Ba shi daga cikin ɗabi'unmu gaskiya.
To yanzu shine wai da ka ga wai uba ma wai shi ke tunzura ɗan shi, wai yana sa ɗan shi a company.
Company.
Akwai wannan da ya yi minister of aviation ɗin nan, kana amfani da mijin daughter ka ta ina Ɗana zai san ma wai ina cuwa-cuwa ko daughter na na cuwa.
Ta ina? Cuwa-cuwa. Don abin kunya ne.
Shi ne To shi ne magana.
gaskiya. Kuma ta ina za ka mai faɗa kamar yadda kake cewa.
Yawa. To duk in kana amfani da su, to shi sa zaka ga wa'innan harkan values ɗin ne shine fa sai fa an dawo fa. Kuma wanda za su yi gaskiya malamanmu ne na addini, dole su rabu da siyasa su taimaka, sarakuna su dawo su taimaka, a farfaɗo dukansu, kowa na da stake, ba kawai su kaɗai ne za su yi ba.
Farfaɗo da al'umma.
Kowa duk aka dawo
Amma su wayannan da ke su ne shugabannin al'umma su kau da kwaɗayi da san zuciya kenan.
In aka dawo da values ɗin nan, za ka ga abubuwa za su yi ƙara sauƙi. Last example da zan baka, ina da brother ya aikin gwamnati, yake ce min din muna yawan hira da ya ce shi fa bai gane ba cewa chief pay officer na office ɗinsu shine limamin masallaci.
Shi ne biya.
Shi ke jan su sallah kowane azahar da la'asar. Amma ya ce kuma ya za ka ja mu sallah kuma wai wallahi baka bashi cin hanci ba, ba zai biya ka ba. Ya kasa correlating bin. Sai na ce mai to a'a.
To ban sallar ku yana cikin matsala.
Eh, sai na ce a'a ai matsalar da aka samu kenan.
Amma ka auna.
Da yan daɗin nan da suka san gaskiya, zaka ga ba yana wani nafila ba ne, ba wani azumin Monday and Thursday, ba wani umara da haji, wallahi
Amma zuciyarsa akwai tsoron Allah a ciki.
Wallahi ƙwarai, ba dai haka Yawa.
Ba aikin ba kawai.
To amma yanzu kuma an zo ana duk wani abubuwan ba kuma tsoro a cutar
Amma babu wato an ware imanin daban, aikin daban.
Kwarai. To matsalar da aka samu kenan.
Gaskiya ban gaji da tattauna da kai ba, amma Ina fata duk lokacin da na sake tsakalo wasu darussan za ka zo nan mu ci gaba da tattaunawa.
Allah ya yarda.
Na gode sosai, Malam Umar Yakubu, da ka samu zuwa, kuma Allah ya taimaka a aikin da kuke yi.
Amin.
Ban sani ba ko a ƙarshe kana da wani sako da kake so ka gaya wa masu kallon mu da sauraron mu.
A dai kai kowa ya yi abu da ya kamata. Ni dai kullum abubuwan da nake faɗakawa cewa wannan harkar values ɗin, wannan harkar values ɗin kawai shi ya kamata a riƙe su. Kamar a Sayyidina Umar, akwai wani abun da magana da ya taɓa yi, yake cewa, a turance zan faɗa shi, "Don't let the worship of somebody deceive you." Wato abubuwan da kake gani a zahiri,
Kar bautar ibada wani ta ruɗa ka, kai naka kenan.
Halayen shi zaka gani, abubuwan da yake da Yawa.
Ba ibadarsa ba.
To in ka ga wannan abubuwan, zaka gane wanda zaka respecting da wanda ba zaka respecting ba.
Shikenan.
Kana ganin wai mutum da an bashi wani mukami ko gwamnati, kawai ka fara ganin shi, zaka ga ba haka halin shi ne, ita ina ya samu, ko baka tambaye shi ba saboda wai kunya ko wani abu, a zuciyanka.
A zuciya ne.
Saboda akwai wani malamin mu da ya taba gaya mana, zuciya ba ta ƙarya. In ba ta fara maka ƙarya, to akwai matsala zuciya. Amma kai ka san gaskiya an ka ganta. To kowa dai a dawo da wannan ɗabi'un. Kawai very simple ne, abin da ya kamata ya kamata, ko bai kamata ba.
Shikenan.
Ko baya da wahala, kai ka san ya kamata ko ka san bai kamata ba.
Kowa gyara ya sani, kowa bata ya sani.
Kwarai.
To mun gode sosai, Malam Umar, na gode ƙwarai.
Na gode ne.
A nan muka kawo ƙarshen shirin Mabuɗi na yau. Ku tuna cewa rashawa ta sace mana makomarmu da ta 'ya'yanmu, amma gaskiya da bin doka na iya dawo da ita tare da martaba ƙasar tamu. Sunana Usman Kabara, wanda kuma nake muku fatan alheri a koyaushe a cikin shirin Mabuɗi. Kar ku sha'afa da yin subscribing a YouTube ɗinmu da kuma bin shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow, inda kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da ya kamata. Sai mun haɗa wani makon domin tattaunawa akan wani muhimmin batun. Mu zama lafiya.